Rayuwar Raihana, littafi na ɗaya, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah kuma su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alƙiyama. Kafin nan, gargaɗi: rubutawa ta kowane ɓangare na wannan littafi ko kuma rubuta shi a social network ko kuma ɗaukan wani shashi na cikinsa domin sarrafawa ta kowace irin hanya ko kuma karantawa a gidan rediyo ba tare da izini ba, to zai kasance abin tuhuma ne daga lauya Barista Sadiq Rufa'i Wali. Idan kunne ya ji, aka ce jiki ya tsira. To, Sista Takori, ga dai gargaɗinki mun isar, mu ma kuma mun ji naki gargaɗin. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To ni ma dai zan yi amfani da wannan dama na isar da saƙona zuwa ga abin tinƙaho na, wato iyayena da suka haife ni suka gina rayuwata ta kowane ɓangare, Malam Hamza da kuma Malama Amina Abdulkadir. Ba ni da abin da zan ce muku sai dai Allah ya ƙara tsawon kwana, ya yi muku sakayya da mafificiyar aljanna, amin ya rabbi. Don haka a yanzu dai zan dakata a nan, sai dai mu wuce zuwa cikin labarin ɗin kai tsaye don jin yadda za ta kasance. Littafin Rayuwar Raihana, littafi na ɗaya, daga Sumayya Abdulkadir Takori ta rubuto muku shi. So mu je zuwa littafin Rayuwar Raihana, littafi na ɗaya, littafin Sumayya Abdulkadir Takori. Garin Takai gari ne da ya kasance ƙaramar hukumar da take cikin birnin Kano. Galibin jama'ar wannan garin Takai ɗin Fulani ne da Hausawa, farare da baƙaƙe. Duk inda Bahaushe da Bafullace suke, to za ka samu babban sana'arsu ita ce noma ko kiwo. Manoma da makiyaya su ne kashi 80 daga cikin 100 na jama'ar garin. Kowa ya san jama'ar garin Takai, to ya san su da halin haɗin kai da taimakon junansu, rashin son zaman banza, sana'o'i, dogaro da kai, musamman ma saye da sayarwa na abin da suka noma da kuma ƙarfinsu da abin da suke kiwatawa. Kowa ya san garin Takai suna ƙoƙarin neman na kansu duka, babu wadda ya dogara da wani, ba ga mazan kaɗai ba har ma matan, manya da yara, tsofaffi da 'yan mata da samari. Zai matuƙar wuya ka samu wanda bai da aikin yi domin neman na rufin asirinsa da kuma iyayensa ko iyalinsa. Kasuwar Takai tana ci ne ranar Talata, don haka ne ya kasance kamar kowace Talata Malam Rashidu yana nan a bakin kasuwa yana baza hajarsa kwano-kwano cike da dankalin Hausa da sweet potato da misalin hakan. Tun ƙarfe 10 na safe har zuwa yanzu ƙarfe 2 na rana babu wanda ya zo inda yake balle kuma ya taya dankalinsa. Malam Rabi'u yana nan dai a zaune a kan shimfiɗar buhunsa a tsakiyar rana, shi da dankalinsa ko lemu ko lema babu amin. Ya haɗa kai da gwiwa kamar zai fashe da kuka, idanunsa duk sun zurma ciki saboda yunwa da damuwa. Babban tashin hankalinsa shine rashin sanin abin da zai bai wa ɗiyarsa Rahane ta biya kuɗin makarantar da aka koro ta jiya akan bata biya ba. Rashin abin da zai ba su su ci a yau bai ɗaga masa hankali ba kamar rashin kuɗin makarantar nan na yarinyar nan wadda yake janyowa tilon ɗiyar shi a duniya koma baya a makarantanta. Ba don rashin ƙoƙari ba, a'a, illa yawan fashi a dalilin yawan koranta da ake yi na tsawon satuttuka akan rashin kuɗin biyan kuɗin makaranta. Wasa-wasa har ƙarfe 4 yana zaune babu ciniki ko da na ƙwandala ne. Ya miƙe ya fara sallar la'asar a kan buhunsa inda ya shimfiɗa. Daidai lokacin ne wata mota a kori kura ta yi fakin a inda yake. Ado direba Direban shanu ne da yake mutumin Takai ne da yake zuwa kudu, kuma maƙocin Malam Rashidu ne. Sannan mutumin yana zaune ne a gidansa kyauta shi da iyalinsa, ba haya suke biya ba. Akan haka ne Malam Rashidu yake matuƙar girmama Ado da kuma abin da ya shafe shi da abin da suka haifa. Ya fito ne daga motar ya rufe ya bi Malam Rashidu a sallah. Bayan da suka idar da sallah ne suka shafa ya dubi himilin nan nasa da ya daɗe gaban Malam Rashidu ya ce, "Kamar dankalin naka baya ƙarewa." Malam Rashidu daga cikin jimami ya ce, "Ya za a yi, yanayin kasuwan kenan, sai godiyar Allah." Ya girgiza kai kawai ya ce, "Gaba ɗaya dankalin na nawa ne?" Ya ce, "Na ₦500 ne." Ya ce, "To yanzu a juye mini shi a buhu duka." Ya kaikaice ya zaro kuɗi a aljihun wandonsa yana irgawa cikin mamaki mara misaltuwa ya soma juye masa dankali a buhu guda biyu. Ya ɗaure bakin buhun nan sosai ya kinkima ya sa masa a bayan motarsa a kori kuransa. Ado da ya damƙa masa kuɗinsa ya miƙe yana cewa, "To ni zan tafi, zan kai wa iyali, sai ka koma gida ka huta malam. In kuma za ka bi ni sai na rage maka wahalar tafiya. Gaga ba sai ka tafi da ƙafa ba." Malam Rashidu ya godiya mai yawa tare da hawaye da suka cika idonsa ya ce, "Da keke na zo, kuma kar ka damu, zan ɗan tsaya na tsinta wasu iyali abin ɗan cefane." Ado ya kunna a kori kuransa mai masifaffiyar ƙara yana yi wa Malam ya damu da Malam Rashidu tare da ce masa, "Sai mun haɗu." "Wannan godiya haka Malam Rashidu, ai ba kyauta na baka ba. Kayanka na saya." Malam Rashidu ya dafa murfin motar nan ya ce, "Duk da haka ka taimake ni Ado, Allah ya biya ka ya duba gabanka da bayanka." Ado ya ce, "Amin malam." Ya ja motarsa mai hayaƙi mai haya gaga babu wani abu ga buyagin ƙarfe da salansa ya tafi. Malam Rashidu ya soma naɗe shimfiɗarsa ya tattara shirginsa da butarsa na alwala ya ɗora a gaban kekensa. Ya sanya su tsakanin hannayensa ya ja kekensa a hankali yake tafiya daga bakin kasuwa. Sai da ya gaba sosai sannan ya tsaya ya ɗan nemi gero rabin kwano, dawa rabin tiya, masara ma rabin tiya ɗaya, ita kuwa masara tiya ɗaya ya saya. Ya gwangwaje kayan miyansa ya ɗora a kan kekensa. Sauran kuɗin ya kulle su ya yi gaba. Yana isa gida ana kiran sallar mangariba ya ajiye kekensa a jikin danga ya soma ƙoƙarin sauke kayan nan. Jin motsin shigowarsa ne Rahane ta yi saurin fitowa daga inda take, inda kullum nan yake jingina kekensa, ta karɓi kayan da ya zo da su a nitse tana yi wa mahaifinta sannu da zuwa. Sanye take da wata koɗaɗɗiyar atamfa ‘yar waƙas koriya fatau da ita kamar menene duk ta koɗe. Rahane ba ta layin kyawawa kuma ba ta layin munana. Ga ta nan dai saisa saisa, sai dai kawai kuma ga dukkanin alamu komai nata ya haɗu. Doguwa ce ba sosai ba, kuma tana da jikinta, tana da diri mai kyau na budurci mai kyau. Rahane a nitse take duk wata abin da za ta yi. Tana da nitsuwa ne na ban mamaki, kai ba za ka ce baƙauyiya ba ce wadda aka haifa kuma tashin ƙauye tun iyaye da kakanni. Komai nata a sanye take yin sa, yanayin nutsuwarta da rashin kuzarinta wannan halitta ce kawai ta Ubangiji da ya mata haka, amma yara sa'o'inta a ƙauyensu tsammani suke yi iya yi ne kawai da yauƙi da yangarta da kuma kaɗi firinta. To ita dai a zahirin gaskiya rashin kuzarin Rahane ba shi da nasaba da yanga ko kuma iya yi, hasali ma dai bata san su ba ita a tashinta. Amma dai har ma da rashin samun abinci mai ɗauke da sinadarin calcium and protein da kuma vitamin da mineral, sai kawai carbohydrate kaɗai. Asalin Malam Rashidu kuma mutumin garin Tsangaya ne, wani ƙauye ne da yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar Albasu. Almajiranci ne ya zo ya kawo shi Takai, to kuma a nan ne Allah ya yi abincinsa yake, domin yana karatun allo yana dako a kasuwar Takai har ta kai ga ya kammala abin da yake yi, ya samu Yana ɗan sana'an irin abubuwan nan na daban-daban ta fannin kayan abincin ƙauye masu sauƙin farashi, yana aunawa yana sayarwa a kasuwa, irin su gurjiya, gyaɗa, yalo, albasa da dai sauran ire-irensu. A nan ne Allah ya haɗa shi da Yalwati, Bafulatanar ta kai ce, ya aure ta, ya samu ya kama musu gidan haya, gidan ƙasa mai ɗaki biyu, don iyayenta sun ce ba za su yarda ya tafi da ita tsangaya ba. Don haka bayan auren shi da Yalwati, Rahane ya je tsangaya ya ɗauko mahaifiyar shi da ta rage mishi ita kaɗai iya Balki a duniya, don mahaifin shi ya daɗe da rasuwa. Ya ba ta ɗaki ɗaya, shi kuma da Yalwati suna ɗaki ɗaya. Gida dai ko rijiya babu, ko wuta babu, ba ruwa ba wuta, sai dai kawai a ajiye toka-toka a ɗebo. Babu ko da daɓin siminti, zagaye kawai yake da danga. Babu masai sai rami. A haka da kansa ya yi masa haramar ƙofa da azara. A nan ne kuma suke wanka, suke laluransu na rayuwa. Yalwati yarinya ce mai hankali da nutsuwa, don haka zaman amana suke yi ita da surukarta Iya Balki. Iya ba ta da sa ido, ba ta shiga shirgin da ba nata ba. Don haka ne suke jin daɗin zama da ita. Sannan kuma ba a kwance take ba, da yake da sauran ƙarfinta tana ɗan sai da kayan miya da sauransu, kuka, karkashi, busasshiyar kuɓewa, daddawa, farin magi, gishiri, manja da man kuli, barkono, citta, tafarnuwa da dai sauransu, tana rufawa ɗanta da kanta asiri. Ita ma Yalwati surfe take tun ana biyan ta, don haka ne in Malam Rashidu ya samo wani abu kacokan sai su ce a zuba musu a soro don tarar buƙatarsa na bazata. Su kuma kullum sai dai su yi abinci daga aljihunsu ita da Iya. Yalwati ma tana kiwon tumaki da kaji da zabbi da sauran abubuwa da kuma agwagin kwakwa da kunkuru. Kuma Allah ne ya sanya wa abin albarka a ciki, kullum ƙara yawa suke yi. Idan tana da buƙatar abin da za ta yi sai ta raba da ta raba za ta yi ita da Iya, ba sai ma ta ɗauki ɗaya ta sayar ba, sai dai su rufa a kansu asiri da mijinta da surukarta. Ba ƙaramin so Malam Rashidu yake yi wa Yalwati ba, domin abokiyar rufin asirinsa ce. Ba ta taɓa ɗaga masa hankali ba, ta taɓa ɗaga masa harshe ba tun da ya aure ta. Haka kuma suna zaune lafiya ne da mahaifiyarsa har Allah ya ba ta ciki ta haifi ya mace mai matuƙar kama da ita, sai dai ko fuskanta ba ta gani ba, mai yanke ƙauna ta yanke ƙauna. Mutuwar Yalwati ta wujijjiga Malam Rashidu yanda mutum ba zai taɓa zato ba. Ya daina wanka, ya daina walwala, ya daina shiga jama'a, ya daina zuwa kasuwa ko kuma ya ci wani abu, yana kwana ne da yunwa duk gaba ɗaya, hatta jama'a jam'i ma da yake zuwa ya daina, maƙota a ƙofar gida ya daina zuwa wurinsu. Shi kaɗai yake sallarsa a ɗakinsu da Yalwati. Wannan ne ya ɗaga hankalin mahaifiyarsa da abokanansa matuƙa. Bai taɓa cewa a bashi jaririyar nan ya gani ba, don a ganinsa ita ce ta yi silar raba shi da mahaifiyar shi da matarsa, wai rabuwar shi da matarsa mai tsananin sansa. Don haka mahaifiyar shi da masu ƙaunarsa suka dukufa mishi addu'a. Ita Iya ne kawai ta sake mishi, take mishi ruwan rubutu ya dangana, aka rubuce mishi Alƙur'ani yana sha. Don haka a hankali ya soma warwarewa, ya fara dawowa kan harkokinsa, amma ba kamar da ba. Iya Balki ta ci gaba da renon jaririyar nan wadda ta mayar mata da sunan mahaifiyarta Raihane, Raihana na asali, wato Raihana ake kiranta da Rahane. Dangin Yalwatu sun zo karɓar Rahane su riƙe a wurinsu, amma Iya ta ƙi, ta ce sam ba zai yiwu ba, da ranta ba za a yi haka ba, sai dai in bayan ranta za a raba Rashidu da ‘yar Yalwati. Da taimakon madarar shanu da kuma fresh milk da waken suya, kunu da koko, Rahane ta rayu a wajen kakarta. Idan da abin da Iya Balki take so a duniya bai wuce Rahane ba. A hankali Rahane ke rikidewa tana komawa mahaifiyarta Yalwati sak. Kamannin nan nata, ɗabi'unta, halayyarta, a haka rayuwarsu ke gangarawa a hankali. Rahane na girma tana girma na ratsa ta, ba ta da kwaramniya sam. Mata muryarta sai ka rantse da Allah na mahaifiyarta, muryanta sanyi gare ta, amma fa wasan dandali baya wuce ta, ko ba za ta shiga ba To ba za ta bar wurin ba sai a yi gaɗa da ita da sana'o'inta. Za ta zauna a gefe ta kunna a ci bulbul ɗinta, ta sa farantin dafaffen ƙwan zabonta da take sayarwa ƙofar gidansu tana sayarwa, wanda iya ke dafa mata kullum da yamma. In ta sayar ta zuba kuɗin a asusunta, don zabbin gidan duka nata ne, su suke yin ƙwai ta ɗiba cikin kasonta na gadon mahaifiyarta. Lokacin da Rahane ta isa shiga makaranta, lokaci ne da ya zo wa Rahane da ƙarin hankali. Nan ta lura mahaifinta bai damu da ita ba ne, sai kuma ita kuma ta dage wajen kyautata masa da yi mishi hidima. Gyaran ɗakinsa, wankin kayansa da duk wani abu masu amfani da wadda ya dotti duk za ta gyara masa, ta zuba mishi ruwan wanka, ruwan alwala da buta da sauransu. Har kekensa tana wanke masa, sannan kuma kullum idan ya dawo gida da gudu take taryo shi ta karɓo duk abin da ya zo da shi. Haka za ta yi ta mishi hidima, ta mishi shimfiɗar sallar magariba. Haka kuwa tun baya kula ta har ya gane wata Yalwati ce Allah ya bashi a matsayin ɗiya. A hankali zuciyar shi ta fara santa da ƙaunarta. Da kanshi ya ɗauke ta ya kai ta makarantar firamare, sai dai mai nisa ce sosai daga gidansu, don haka kullum yake goyonta a keke yake kai ta. Idan sun tashi zai biyo ta biyo ƙawayenta su dawo, don lokacin yana kasuwa. Makarantar tana karɓar ₦550 ne duk bayan wata 3 daga kowane ɗalibi. Haka yake kullum yana ƙuƙutawa yana biya, in bai bayar ba za a koro ta, ta kwashi kwanaki a gida kamin ya samu ya biya. Duk lokacin da iya Balki ta gama tsufa ainun, ba ta sana'ar komai tun mutuwar Yalwati shekara 9 kenan, amma Rashidu ya ƙi yin aure ba don komai ba sai don cewa ya san ba zai samu mai hali irin na Yalwati da nagartanta ba. Hakan ne ma ya sa iya Balki ta fasa haƙura, ba ta takura masa ba akan yin aure. Yana ta bata uzuri ne da dama, don haka ta yi haƙuri ba tare da yin shawara da shi ba. Nan take daga baya ta nema mishi auren Zinaru, ƙanwan Yalwati. Uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ta nema mishi aurenta ya mutu. Bayan da ta mutu mahaifinsu, tana da yara huɗu tare da tsohon mijinta wadda ya mutu. Shekaran Zinaru 2 tare da Malam Rashidu da tara masa da bala'i, ba za ta zauna ba don talauci ya ishe shi. Ba haka ta saba a gidan tsohon mijinta ba. Nan dole sai da ya sauwaƙe mata tun da sauran mutunci, ya koma roƙon iya da ta yi wa Allah ta ƙyale shi da auren kowace irin mace ne ba zai iya ba. Sannan ba kowace mace ce za ta iya zama da shi a talaucinsa irin Yalwati ba. Ta bar shi ne kawai ya reni ɗiyar da ya samu daga gare ta, shine abin da yake so kaɗai. Ya inganta rayuwarta, ya yi mata tarbiyya, kana in ta girma ya aurar da ita in ta kai munzalin hakan. Wannan ne kaɗai burinsa a rayuwa. Bayan wannan ba shi da wani sauran buri a duniya sai kawai na gama da duniya lafiya da cikawa da iya imani. Iya ta yi kuka ba kaɗan ba, ta share hawaye da haɓar zaninta saboda ta tuno da Yalwati da tijaran da Zinaru ta yi mata. Allah ɗaya gari bambam, kama daga wane kama da wane bata wane. Ita wai dama ta haɗa auren nan da Zinaru ne saboda tunanin da ta yi za ta yi hali irin na Yalwati, ta rungumi ɗiyar ‘yar uwanta. To ita Zinaru ma na tsawon shekaru 2 da ta yi a gidan nan ba wai ba ta da mai son ta ba ne. A zaman da ta yi a gidan ma kuma ta mai da Rahane baiwa ne kawai. Suna ji suna gani ba su isa su yi magana ba saboda tsoron bala'inta. Don haka rabuwarsu da ita sai suka je su saƙa yau. Tun daga wannan lokaci Rashidu da mahaifiyarsa ba su ƙara yin zancen yin aure ba. Kula da rayuwar Raihane kaɗai suka sa a gabansu da tarbiyyanta. Lokacin shekarun Raihane 11 ne a duniya, ta gama firamare school ɗinta aji 5. Wata irin shaƙuwa ne ya shiga tsakanin Rahane da kakanta, tamkar uwa da ɗanta. Iya Balki na faɗa sosai kuma ba ta ɗaukar wargi. Duk wanda ya taɓa mata Rahane ko yaya take da iyayensa to za ta ɗau mataki, ba ta ƙyalewa. A wannan ne yasa idan samari suka aiko kiran Rahane ba ta barin su, taɓarya take ɗauka ta kore su. In ka tsaya kuwa wallahi sai dai ta rusa ma a kai ko a baya.
Wannan ne yasa duk samarin suke tsoron Rahane, suke shakkarta. Babu mai taranta da zancen banza irin na sa'o'inta, don sun san karon da iyayensu za su yi ba za su iya faɗa da iya Bilki ba. Don haka Rahane kuwa ba ta da wani saurayi, amma sa'o'inta da yawa har an ba da su, wasu kuma an sa musu rana. Iya takan ce da Rahane, ki rabu da shashashen nan samarun nan, karatu za ki yi kawai. So nake ki zama malamar asibiti, ki taimaka wa masu haihuwa a ƙauyen nan. Kina dai ganin yadda duk auren wurin nan yake abin da yake janyo wa mutane. Yanzu ba ga Saude ba, ta kasance tana fama da yoyon fitsari, ana ta faɗi tashi da ita, ana faɗa a gidan rediyo a daina yi wa yara ƙanana aure, amma kullum mutanen nan ba su ji. Shi kuwa Malam Rashidu ba shi da buri irin ya ga ya aurar da Rahane daidai wannan lokaci, idan ta samu managarcin miji a sauran kamar sauran tsararrakinta. Amma tun da ya lura iya bata so, ko zancen sai ya bari kawai. Daga baya kuma Ado direba mai gidan da su Malam Rashidu ke ciki ya daina karɓan kuɗin hayarsa saboda wani ƙuduri nasa da yake ransa daban. Rahane ta shigo da kayan da babanta ya shigo da su ne, ta je ta ajiye tsakar gida. Ta yi maza ta kawo masa ruwan alwala, ya karɓa, ya ce, sannu Rahane, kin ji? Allah ya miki albarka. Ya karɓi butan ya je waje domin yin sallan jam'i. Su ma Rahane da iya alwala suka yi. Iya na sallah a ɗaki, Rahane na sallah tsakar gida. Bayan sun idar ne Rahane ta ƙarasa gaban murhu tana cire itacen da ke cikin wuta, ta zo tana zakulo garwashin wuta tana kashewa da ruwa, sannan ta soma kwashewa iya tuwo tana sawa kowa a kwanonsa. Tana jin gyaran muryan babanta yana a tsakar gida, da sauri ta miƙe tana amsa kiransa. Ta zo ta durƙusa, gani baba. Ya zaro kuɗi a aljihunsa, ₦250 ya bata, ta ya ce ta kai makaranta gobe ta ci gaba da zuwa makaranta. Farin ciki ne ya kama Rahane, ta ce, na gode baba, na gode, Allah ya ƙara buɗe. Ya ce, amin Rahane, ni dai fata na ki ci gaba da bada himma a karatunki. Sai insha Allahu baba zan yi. Washe gari Rahane ta koma makaranta. Bayan Malam Rashidu ya sauke ta, ya juya ne ya tafi kasuwa. Suna hanyar dawowa ita da Dije yar ajinsu suka ji ƙaran motan a kori kuran Ado a bayansu, duk suka matsa gefe. Ado ya rage gudun motarsa yana washe ƙaton haƙoran bakin nan nasa, wai shi a wurin shi murmushi yake yi. A'a, ‘yan makaranta an taso ne? To sannunku da tasowa. Jajayen idanun shi nan akan Rahane, ko amsa mishi bata iya yi ba ma, ta ci gaba da tafiyarta. Dije ta amsa mishi, eh mun taso. Ya ce, to ku zo na ƙarisar da ku mana. Dije ta ce, a'a ai mun kusa, kai bari kawai. Har yanzu idanun shi na kan Rahane, ce wai haka ne Rahane? Ko juyowa bata yi ba, ta yi banza da shi. Bai ji haushi bai ci gaba da washe bakinsa, ya ce, tunda ba kya son magana akan hanya Rahane, to zan zo da daddare an jima gida, kin ji? Bai tsammaci amsar ta ba ma dama, ya tada a kori kuransa ya gaba, ya kasa rufe bakinsa. Iya na ɗaki tana kaɗin auduga kawai Rahane ta yi sallama, ta ajiye jakar makarantanta, ta faɗa jikin Iya tana faɗin, wash Allah iya, na gaji sosai. Iya ta rungume ta tana cewa, sannu yar iya, Allah ya nuna mini lokacin da zaki fara yi wa mutane allura. Dariya ta yi ta ce, iya, baba fa ba zai bar ni na yi karatun nan ba da kike so ɗin nan, shi fa kullum maganan shi ta aure ce. Iya ne kan duk fa abin da zai raba ni da ke gaskiya ba na son shi, abin da zai raba ni da gidan nan ma ba na son shi, ko da karatun ne. Kuma kin san fa ba a yin babban karatu a nan ƙauyen sai an dangana da birni. Kuma fa iya kin ga bamu da kowa, wa muke da shi a birni? Iya ki daina sa ma ranki wannan abin ba zai samu ba. Jikin iya ne ya sanyi amma bata karaya ba, ta ce, gaskiyar ki ne Rahane, a nan ta kai gaba ɗaya banda Ado direba ma wa yake zuwa birni, shi ma da me yake da me ya tsira banda shaye-shaye. Sai dai kawai jikina da mafarkin da nake yi suna bani ke wata ce babbar Rahane, don haka kada ki karaya, ki sa a ranki ke ma kina da burin karatun nan da nake so ki yi. Babu yadda Ubangiji baya shirya wa bawansa al'amarinsa. Rahane ta gyaɗa kai ta miƙe ta nufi tsakar gida ta ɗaura alwala ta gabatar da sallan azahar, sannan ta shiga madafi ta ɗauko robar abincinta. A ƙarƙashin turmi Tubani ne ta gani da mai da yaji iya ta musu mai daɗi, sai wucewa kawai yake siɗif-siɗif a maƙogwaronta ba wasa. Bayan da ta kammala ne kawai ta share kejin zabin nan nata da abin da ya kamata ta gyara, ta share tsakar gida, ta yi musu komai, ta ɗebi ruwa, ta yi wanka, ta sanya kayan makarantar allonta da yake da yamma suke zuwa ɗaukan karatun allo, ta yi wa iya sallama ta tafi makaranta. Wannan shine tsarin rayuwar Rahane a kullum. Da yamma Malam Rashidu ya dawo gida, ya jingina kekensa a jikin danga kenan. Ya ɗauko kullum buhun da ya dawo da shi daga kasuwa ya shigo gida. Daidai lokacin ne ita ma Rahane ta dawo daga makarantar allonta, ta yi wa babanta sannu da zuwa, ta yi mishi abin da ya kamata, ta cika mishi buta da ruwa na alwala ta kawo mishi. Ya ce, "Sannu Rahane, Allah ya miki albarka, Allah ya nuna mini aurenki da miji na gari." Murmushi kawai ta yi, yayi alwala ya shige masallaci. Rahane tana cin abincinta. Bayan ta yi sallar isha'i ta idar ta gama komai, yaro ya shigo ce wai ana sallama da Rahane. Kafin ya rufe bakin shi iya ta yi wuf ta sunkuto ta ɓarya ta yi kan yaron nan daidai sanda Malam Rashidu ya sawo kai. Ya yi maza ya riƙe taɓaryan, tuni yaron nan ya yi ta kansa. Ya ce, "Haba iya, idan kika fasa musu kan yaro da me za ki ce da su?" Ta ce, "Ka gafara na a nan tun ban sauke shi a kanka ba. Gobe idan sun ƙara aiko yaro ai ba zai yarda ya zo ba." Ya ce, "Ki yi haƙuri iya, ba wani ba ne fa, Ado ne, kuma da izini na ne ya zo, za su gana da Rahane." A firgice Rahane ta ɗago ta dubi mahaifinta kamar bata ji daidai ba. Iya ta saki taɓaryan ta ce, "Wani Ado kake nufi?" Ya ce, "Ka ji iya, Adon guda nawa ne banda wannan maƙocin namu mamallakin wannan gidan da muke ciki?" Iya ta yi salati tana sanar da Ubangiji ta ce, "Kanka ɗaya kuwa baban Rahane?" Ya kama hannun iya ya zaunar da ita. Iya ta ce, ya ce, "Ki kwantar da hankalinki iya, na riga na ba wa Ado Rahane, ki bar wannan kama jita-jitan jama'a akan Ado domin mutumin kirki ne." Iya ta saki baki tana mishi kallon mamaki ta ce, "Adon da yake shan wiwi yake shan taban sholisho, ‘ya'yan shi shida kowanne uwarsa daban-daban, Adon da yake sakin aure ne da zarar mata ta samu ciki shine kake wannan magana? Wanda yake rayuwar kudu cikin arna shi za ka ɗauki kamilar yarinya kamar Rahane ka bashi? Ba zai yiwu ba." Malam Rashidu ya murmushi ya ce, "Su matan kin san me suke masa ne yake sakin su? Amma Rahane fa ba na jin ta domin na san ba ta da matsala. Kin yi wa mutumin nan da yake ki daina jin wa mutane da suke yaɗa jita-jita a kansa. Kyakkyawan zato ake yi don a ƙarshe haƙƙinsa kawai ake ɗauka. Duk wannan abubuwa da ake faɗi game da Ado a garin nan na yi bincike a kansu. Na farko dai Ado yana shan taba, amma ba abin maye yake sha ba. Na biyu ba zai tafi da Rahane kudu ba, a nan zai bar ta tare da matarsa ta yanzu. Na uku sai su matan da yake saki ɗin laifinsu ne ba nashi ba, kamar yadda matan shi ta farko Hafsatu ta yi mishi ita kuma." Kawai iya sai ta tashi ta bar shi ta yi wurin ta shige ɗakinta. Rahane ta yunƙura za ta bi ta dalla mata rara sannan nuna mata hanyar ƙofar gida. Ta toshe bakinta tana kuka ta nufi ƙofar gida. Ado na tsaye jikin katangar wurin nan wannan kararen da suke zagaye gidan da shi sai washe baki yake, wadda aƙalla wannan kararen za su yi shekaru 37. Baƙi ne wuluk wadda idanun shi sun koma tamkar ruwan ƙasa suna nuna alamun shaye-shaye. Bakinsa wankeken baki taf da jajayen haƙora. Bai da tsawo don kuwa ko ita ta fi shi tsayi.
Ado ɗan kimanin shekaru 37 ne. Ta ƙariso gaban shi a hankali tana kuka kawai ko uffam bata ce mishi ba. Ya gyara tsayuwar bakin nan nashi ya buɗe ya ce, "Haba Rahane, menene abin kuka? Maimakon ki gode wa Allah ni Ado mai shanu da mota na zo gare ki ina neman auren ki ta hannun mahaifinki. Ni masoyinki ne, ba kowace mace nake iya cewa ina so ba, sai mai sa'a kamar ki. In baki yi murna da hakan ba to ba za ki yi kuka ba." Rahane ta ga cewa kuka ba zai mata ba, gara ta roƙe shi yayi wa Allah ya rabu da ita, ko kaɗan ba ta son shi. Tun ba yau ba, hakan nan ko ganin shi ma ba ta son yi saboda kamanninsa. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, Ka nemi wata. Makaranta nake so na yi. Ta ci gaba da kuka. Ya ce, da Allah idan dai wannan ne Rahane, ki daina kuka, zan bar ki ki ci gaba da makarantanki bayan mun yi aure. Ta zaro ido ta ce, ni ba zan yi aure ba a yanzu, in je in kamu da cututtuka har da yoyon fitsari. Ina ya bushe da dariya ya ce, duk wannan ƙaryar nasara ce Rahane, iyayenmu da kakanninmu ba su kai ki ba, duk aka musu aure, me ya same su? Cikin kuka ta ce, ni fa bana son ka, ana dole ne? Ya yi fuska sosai sai kuma ya ce, ayya, ai kokin makaro, zaman ki lafiya da matsayin ubanki da wannan matsiyacin uban nan naki shine ki yadda da aure na, wanda daga nan ana bashi yar 500 ya yadda ya bani aurenki. To in ke baki so na, ni ina son ki, dama ba son nake so ki mini ba, tunda har baki da kunya har za ki iya gaya min magana ki dubi tsabar idanuna ki ce baki so na. To ki yi tunani, ba ki tunani cewa ina da kamar ki a gida ba? Aure kuwa nan da sati 2, tunda kin bullo min da wannan magana ta nan, makarantar ma ba za ki ba, an fasa yin shi kenan, shashashar hofi. Ya karkace ya zaro kuɗi aljihunsa ya haska da tocila ya ce, ungo wannan ki raba ke da kakarki. Ya sake turo mata wata katuwar leda, amshi nan ki sauya tufafinki kafin a kawo lefe, shashashar yarinya da bata san arziki ba. Juyawa ya yi abinsa, ita ma juyawa ta yi tana kuka sosai ta nufi cikin gidansu, bata karɓi kuɗi da ledan ba da ya tura mata. Ya bi bayan ta ya kira wata yarinya da take can nan gefen su ya bata kayan da kuɗin ya ce ta kai mata. Shi kuma ya saki wani matsiyacin fito a wurin a fili ya ci gaba da cewa, kwanan nan zan farke wannan santaleliyar Rahanen nawa. Rahane na shigowa gida tana kuka ta yi ido huɗu da babanta tsakar gida yana dakon shigowarta. Ƙofar ɗakinsa ya nuna mata wato ta shige, su kuwa ya shiga, ya tashi ya bi ta ya zauna kan tabarman shi ta kaba da take shimfiɗa ɗakin. Ya dubi Rahane wadda ke ta ƙoƙarin haɗiye kukanta ƙarfi da yaji. Rahane ta ciro kai ta dube shi idanunta jawur ya ce, ni babanki ne kuma ni na haife ki, kin san kuma ba zan cuce ki ba. Ko ba ki son auren Ado, to ki yi haƙuri ki tsaya ki tusa wa ranki son sa, ki yi haƙuri ki sa ma ranki son shi. Na samu kaina da matsananciyar talauci mai yawa, kada fa ki manta gidan nan da muke ciki ma na Ado ne, amma yau tsawon shekara 10 kenan tun haihuwar ki Ado bai ƙara karɓan kuɗin haya ba. Idan na ce zan gaya miki irin taimakon da Ado yake mini, ke kanki ba za ki yarda ba. Ya sha saya mini kaya, ya sha sayan kayana idan na kasa a kasuwa don na samu abin da zan baku ku ci, don yana da buƙatar su. Ba don yana da buƙatar su ba zai siya. Duk halin banzan da ake kiran shi da shi ake ce yana da shi, na yi bincike a kansu ban gani ba. Zancen nan da nake miki a yanzu haka ya sama mini aiki na kula da gidan wankin hakimin ta kai, na daina wahalan shan rana nan a kasuwa. Babu wani cinikin arziki. Idan kika yi auren ki da Ado, me kike so? Za ki samu komai. In kika ki kuma me kike so in ce masa? Ko kuma in masa menene na biya shi alherin da ya mini? Don haka ki kwantar da hankalinki, ki kwantar wa iya hankali. Idan har kina ƙaunata Rahane, ki nuna wa iya kina son auren nan, kin ji? Da Allah kafin ki yi hakan ki fitar da ni kunyan Ado. Rahane ta ɗaga kai ta yadda kawai da kuɗi Ado ya saya babanta, abinda bata taɓa tsammani ba a rayuwarta. Babanta makwaɗaici, bata taɓa tunani kwaɗayi ne da shi ba. Mace shi kenan Rahane, je ki, Allah miki albarka. Ta miƙe hawa yana ambaliya ta fita ta samu iya tana sallah sallah mai tsayi. Kawai ta hau yar katifar sunan ta kwanta, bacci ya kasa ɗaukanta. Rahane duk iya tunaninta ta rasa yadda za ta yi, duk da kasancewarta ƙaramar yarinya yar shekara 11 a duniya yanzu duka-duka shekarunta. Tana da zurfin tunani da hangen nesa, tana son babanta fiye da yadda yake son ta. Ta san babanta ba shi da kwaɗayi, don haka ta yi matuƙar mamakin yadda aka yi yanzu har ya zama haka, kamar ma tsoron Ado yake ji. Ta tuno da maganin wai ya sama masa aikin kula da dawakan gidan hakimi, kuma baya karɓan kuɗin hayarsa. Wannan ne dalilin da yasa zai bashi ita.
Abu ne da take yaƙinin cewa Iya ba za ta taɓa yarda ba, wato a mata aure a yanzu. To hakan ma ta samu salama a ranta ba kaɗan ba. Bacci ne ya ɗauke ta bayan da Ado ya biyo ta da su kayan nan kuwa nan ne a gefe kusa da Iya. Ko duba su bata yi ba. Da asuba ranar Iya ta tashe ta, ta tashi don ta yi sallah, ita kuma tana haɗa kayan nan nasu a cikin Ghana Must Go ɗinsu. Ta haɗa musu kayakin su rankatakaf, ba ta rage komai ba. Rahane na sallah tana jin Iya da babanta suna fafatawa. Iya na cewa, "Gare gidan ai gidan Ado ne ko kace gidansa ne? To daga yau ba za mu ƙara kwana a cikin gidan nan da Rahane ba, in dai a kansa ne za ka ba shi auren yarinyar nan, yarinya mai daraja irin Rahane. To sai ka san yadda za ka yi da shi. Kuɗinsa da kace ka ci kuma wannan kai ka sani, ba aikin gidan hakimi ba. Allah ya sa aikin hajji ya samo maka. Ai sai ka ga mu za ka mata auren ko, to mun barka kenan." Iya gigicewa Malam Rashidu ya gigice domin ya san halin Iya ƙwarai da gaske, in ta furta abu to sai ta aikata, wallahi ba mai iya hana ta sai dai in mutuwa ta yi. Lallai kuwa sun ba shi wani abu ne kawai, shi ba wani abu ba ne damuwan shi, don in sun tafi bai san ya zai yi da Ado ba, wadda ko mahalicin shi baya tsoro yanda yake tsoron Ado haka. Yayi maganar nan ne iya magiya yayi magiya, iya lallashi yayi lallashi, amma Iya ta yi banza da shi. Da ya gaji ma ta ga ba za ta iya ba, sai ya miƙe jiki babu ƙwari ya fita. Ya kasa zuwa ko ina, yana zaune a ɗakinsa ya saka wannan ya saƙa wannan ya kwance wancan. Bai ma san da Iya da Rahane suka yi gaba suka fice ba. Rahane ɗauke da dakon kayansu zuwa tasha. Haka suka samu motar rake suka hau bayanta suka bar ta kai. Wannan kenan daga littafin rayuwar Raihana. Don haka ku kasance da ni don jin yadda za ta kasance littafin rayuwar Raihana, wadda ya samu rubutawa daga Sumayyat Abdulkadir Takori. Tunda suka hau titi suka fara tafiya a kan titi, Rahane kuka take yi tana tunanin babanta da abin da zai je ya zo. Shikenan yanzu ta rabu da babanta, shi ma ya rabu da ita, ta raba shi da mahaifiyarsa da yake mata take matuƙar son shi. Ina za su kuma yaushe za su dawo? Ko dai ta rabu da babanta kenan har yanzu ba har abada ba za su sake dawowa ba? Ko dai ta haƙura ne ta ce da Iya su koma kawai ta aure Adon? Ita kanta Iya kuka take a ranta cike da tunani masu yawa. Ko dai su koma ne? Ta fi shi iko da ɗiyarsa ne ko ta fi shi santa ne? Ta ɗaure mata gindi kenan kada ta yi ma mahaifinta biyayya? Ita ba aure ne ba ta so a yi wa Rahane yanzu ba, mijin ne bai mata ba. A wannan shekarun Rahanen shekarun ta 11, a ɗauki ɗan shekaru 37 a bata. Mummunan hatsari ne ya faru a kwanar shiga garin Tsangaya, inda wata motar haya wato Fijo irin masu shegen gudun nan ta karawa a kori kurar raken nan inda sun Rahane suke cikin mota ta kife. Wasu suka zubo kan titi, wasu kuma suka faɗa cikin ramuka, mota ta danne su. Tsirarun mutane da suke wannan gefen ne abin ya faru a gabansu suka tsaya suka kawo agaji. Gashi babu jami'an tsaro akan titin gabaki ɗaya. Cikin waɗanda suka aka kwasa zuwa asibiti kuwa na asibitin da ke nan na koyarwa na Kano, cikin su masu hatsarin nan da suka tsira da numfashinsu har da Rahane, cikin gawarwaki waɗanda suka mutu kuwa har da Iya Balki. A hankali Rahane ta buɗe idanunta tana kallon likitan da ke tsira mata allura cikin jijiyoyin hannunta. Abubuwan da suka soma dawo ma Rahane tartar a idanunta. Da sauri ta juya gefen gadon gefenta inda Iya Balki ke zaune, babu kowa. Kai ɗakin ma da take ciki bata taɓa ganin irin shi ba. Haka mutanen da take gani suna gilmawa bata saba ganin su ba. Waɗannan mutane fes-fes ne cikin fararen kaya masu tsafta, irin ba irin kalar da ta saba gani ba, ba irin kalar kayan mutanen garinsu ba. Dr. Mansur ne ya ɗan manyanta sosai, shine babban likitan da yake Yau a emergency yana daga zaune yake bai wa ɗalibansa da suke tsitsiye suke ɗaukar lecture, yake ba su umarni da taimakon da za su yi wa Rahane.
Rahane kuwa, wadda goshinta ya fashe ko'ina kace-kace da jini na jikinta. Kai ba za ma ka iya tantance iya raunin da ta ji ba. Ɗinke nan, liƙe nan, haka suka yi ta yi mata yayin da kuka har ya gagari Rahane saboda azabar da take ji a gangar jikinta. Azaba ta yi azaba. Ta suma ya fi sau uku suna ƙaƙaba mata oxygen tare da bata taimakon da ya dace. Washe gari da ta farka ƙarfe 8 na safe, jikin nan nata da sauƙi, domin haka ne ta fara kuka a hankali, daidai da shigowar Dr. Mansur kenan da tawagar ƙananun likitoci da suke bin bayansa. Cikinsu kuwa har da photocopy na Dr. Mansur, wato matashin likitan da ke biye da shi, housemanship ɗin shi ne mai amsa sunan IM Takai, wato Ibrahim Mansur Takai. Daga gani babu tambaya kaga uba da ɗansa, duk da yanayin halayyarsu a fuska ya nuna ba ɗaya ba ne, domin shi Dr. Mansur mutum ne mai sakin fuska da fara'a matuƙa. Saɓanin Ibrahim da yake mutum ne mara walwala samsam, duk abin da Dr. Mansur yake yi wa Rahane suna jotin ne. Dr. Mansur ya matsa daidai kan Rahane, ya ɗora hannun shi akan ta, ya ce, "Daina kuka, kin ji? Insha Allahu za ki samu lafiya." Ta cire idanunta wadda suka kaɗa suka jajawur. A hankali ta dube shi, bakinta na motsi amma ta kasa magana. Ya dubi Ibrahim ya ce, "Daga ta ta zauna." Ya cira ta ta zauna, ya tusa mata filo a bayanta. Ta zauna sosai. Dr. Mansur ya ce, "Me sunanki?" Bin shi ta yi da ido kawai, ba ta yi magana ba. Ya ce, "Ku rabu da ita ta warware a hankali." Nurse ɗin da suke tare da shi ta miƙe ta miƙo mata kofin tea. Dr. Mansur ya ce, "Ba ta shayin ta sha mana, Ibrahim." Ya yi kamar bai je shi ba, ya yi baya kaɗan, ya ɗan tura wani abokin karatunsa da ke gabansa ya yi baya. Dr. Mansur sai ya kamar bai ga abin da ya yi ɗin ba. Cikin girgiza kai ya karɓi kofin, ya matsa sosai, ya soma bata da kansa, yana faɗi cikin ransa, "Da ni kake zancen? Wallahi sai na kwashe maka wasu maki a cikin makinka." Mamaki ya kama su dukkaninsu, Dr. Mansur da kansa. Da sauri nurse ɗin nan ta karɓa tana bata. Ya ɗan ja baya, ya sarƙe hannun shi a ƙirjinsa, bai ƙara kallon Ibrahim ba. Ya ci gaba da jefa musu lecture kamar wani Obama a Najeriya. Kwanakinsu 3 Dr. Mansur yana kula da Rahane, ta ji sauƙi sosai amma ta ƙi magana, don haka ne soma tunanin akwai wani abu. There must be something wrong. Ya faɗa wasu Ibrahim, ya girgiza kai ya juya gare su. Tana buƙatar ganin likitan kunne da kuma maƙogwaro, don haka a yi komai akan abin da ya kamata a gaggauta. Wannan shine darasin da muke buƙata za a yi akan shi a yau. Muna neman lafiyar gangar jikinta ne gaba ɗaya. Cikin sati 2 Dr. Mansur ya ba da hankalin shi da kuma ƙwarewar shi a aikin nan akan Rahane gaba ɗaya. Dr. Iman kuma, wadda ya kasance ƙwararren likita ne wadda ake ji da shi a AKTH, duk wani taimakon da ya kamata ya bata sun bata, amma Rahane sai da aka dangana ta da abin jin magana ɓangaren gwaji, nan ne ya nuna ta gamu da abin da ya shafi ɓangaren magana, wadda Bature yake kira da very usual hearing issue, wadda ke buƙatar a yi mata CT scanning da kuma MRI scanning, wadda ke buƙatar kuɗi na fitar hankali, wanda zai iya nuna haƙiƙanin menene matsalarta da kuma abin da ya samu shigarwa da fitarwar maganarta na kunne da kuma ƙwaƙwalwanta. A dalilin rashin sanin daga inda ta ɓullo ne da kuma rashin sanin kowa nata, suka samar da abin da ya kamata na jin magana, sannan ta ji abin da suke cewa.
Amma idan aka cire ba za ta ji ba. Duk da haka aljihun Dr. Mansur ta kai, wanda Allah ya saka wa ƙaunar Rahane da tausayinta a ran shi ba kaɗan ba, ya kasance shi yake aiki. Yau kuma da ya kasance ranar Asabar ne, ba shi ne on duty ba, Dr. Hashim ne, amma sai da ya shigo asibitin musamman domin ya ga jikin Rahane. ‘Yar shi ƙarama Aziza tana riƙe da hannun shi, ta sha adon shadda ruwan milik ne a jikin shi da kuma hulan da ta dace da su, sanye da lab coat ɗinsa. Rahane na hango shi ta soma murmushi, shi ma murmushi ya mata ganin ta zauna ras, alamun lafiya na samuwa. Ya ja kujeran da ke gabanta ya zauna. Doctor, ya aka yi ne? Kaga ‘yar doctor ta samu lafiya? A sanye ta ce alhamdulillah. Lokaci na farko da ya ji furucin bakinta kenan tun ranar da suka yi hatsarin. Shi ma ce alhamdulillah, ‘yata ya sunanki? Ta ce Rahane. Ya bushe da dariya ce Raihana kenan ko? A'a, Rahane dai, ta sake gyara masa. To na yarda Raihanatu, ni ba zan iya faɗar wancan ɗin ba, saboda ba shi da ma'ana kwata-kwata. Dr. Hashim yana jin sa yana dariya yana auna feshin ɗin nan na gadon kusa da ita. Lokaci guda Rahane ta soma kuka. Duk lokacin likitocin suka tsaida dariyarsu suka yi kanta. Kuka Raihana take yi sosai, daina kuka, gida za mu kai ki, fatanmu shine Allah ya baki lafiya, mu tambaye ki ke da waye kuka taho, kuma ina ne garinku? Ni da iya ne, kuma ban ganta ba tun a wannan ranar. Za ki iya gane ta cikin kowane hali? Ta ce ƙwarai kuwa. Daga ina kuke? Ta kai za mu tsangaya. Ta kai ikon Allah. Ya ɗan yi shiru yana kallon ta. Sunana Dr. Mansur Balarabe ta kai. Ta dube shi da sauri ya gyaɗa mata kai yana dariya. Dr. Hashim ya juyo ya ce, Dr. ta kai, ashe ‘yar ta kama ‘yar garin ku ce, dole ne ma a bata extra kulawa, kyakkyawa da ita. Lallai kam haka ne Dr. Dr. Mansur murmushi ya ce da nurse da take gefe a kawo wa Rahane abin da ya kamata. Aka kawo mata duk wani abu, aka bata kujerar ɗaukan marasa lafiya. Nurse biyu ne suke tura ta zuwa mutuware. Nan ne aka soma zaro gawa. Rahane aka soma zaro mata gawarwaki. Abin babu kyan gani, Rahane bata taɓa ganin gawa ba sai a yau da idanunta. Iyakacin firgita ta firgita, amma da aka zaro iya Balki bata san sanda ta faɗo daga kan keken nan, daga kan keken ta faɗo ta rungume ta ba. Kuka take yi ba kaɗan ba na fitan hankali, domin iya sumul take babu ko ƙwarzane a jikinta, idanunta ne kawai a rufe kamar mai bacci, kamar za ta ce iya ta buɗe ido ta amsa mata. Da ƙyar Dr. Mansur ya samu ya jaye ta daga jikinta, ya maije ta, ya ɗauki gawar na asibitin a motar ɗaukan gaya da motar ɗaukan gawa. Dr. Mansur yana biye da shi kuma ɗauke da Rahane da kuma IM a gidan gaba suka ɗauki hanyar takai. Rahane na baya ta ƙanƙame jikinta tana kuka mai cin rai, sai dai daga doctor har ɗansa Ibrahim babu mai jin ta sakamakon ƙira'ar Ahmad Suleiman da Dr. Mansur ya sake a motar har suka isa garin Takai. Rahane ya musu bayani hanyar da za su shigo Takai ƙofar gidansu. Tana hango a kori kuran Ado a ƙofar gidansu gaban ta ya mugun faɗuwa. Hakan bai hana ta fitowa daga motar ba lokacin da Ibrahim ya buɗe mata yana zabga mata harara kamar zai hankaɗa ta. Ki shiga ki kirawo shi. Raihana, in ji baba, babanki, kamar yadda take kiran shi. Da addu'a kawai ta sa kai cikin gidansu, ta yi sallama ba amsa ba, sai kawai ta sa kai taraf Ado ya tafke ta ya danne ta a ɗakin iya. Nan ta ga babanta a maƙure a gefe, daga shi sai gajeren wando, ko ina na jikin shi shatin bulala ne, jini ya biya kwanta. Ado ya ce munafuki. To gata ta dawo da ƙafafunta, auren Auren ma na fasa, a gabanka zan yi kace-kace da mutuncinta in fanshe wahalata na shekara da shekaru. Bai yi la'akari da halin da ciwon da ke jikinta ba, ya haɗa ta da bango, ya keta rigar jikinta tun daga sama har ƙasa. Ihun da Rahane ta zabga ne ya amsa kuwa har sauran gidajen da ke maƙwabtaka da su suka jiyo. Dr. Mansur na waya, ɗansa Ibrahim ya saurin juyowa ce, "Daddy, yarinyar nan fa ihu take." Da sauri Dr. Mansur ya juyo, shi ma kunnuwansa sun jiyo masa kururuwarta. Ihun da Rahane take zabga da Dr. Ibrahim suka runtuma cikin gidan da Dr. Mansur ba tare da sun yi magana ba. Lokacin da Ado ya kai ta ƙasa, dan ya riga kai ta ƙasa, shi ma kuma ya tuɓe, ɗan kamfai ne kawai a jikinta. Haka zalika yana ƙoƙarin tuɓewa. Ga Malam Rashidu a gefe a dunƙule wuri guda yana ta karkarwa da hawaye, sai tsima jikin shi yake yi, bai ce uffan ba. Ibrahim ya danƙo kwalar rigar shi da ya binciko shi ya haɗa shi da bango, ya dunƙule hannun shi ya sauke bakin Ado, sai ga haƙora biyar sun zubo ƙasa. Jini ya biyo bayan su, ya tankaɗa shi tsakar gidan nan da doguwar ƙafarsa. Lokacin jama'a da maƙota suka shigo cikin gidan, shi ma Daddy ya yi wa 'yan sanda waya, nan da nan sai ga su sun shigo sun kama Ado, an sa shi a motar da ba biya, hawa kyauta, suka danna Ado ciki. Jama'a na ta sallallame ganin Malam Rashidu daga shi sai gajeren wando, gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, ya zama wani irin ɗan tsurut, jikinsa babu masaka tsinke, duk tambarin bulala ne. Rahane na gefe ta ƙanƙame jikinta tana kuka. Ibrahim Mansur ta kai ya ciro suit ɗin da ke jikinsa ya rufa mata don kawai ta rufe tsaraicinta. Nan Malam Rashidu ya matsa gaban Rahane ya sa kuka cewa yake, "Ina iya, ina iya, ina iya take Rahane?" Jama'a maƙota suka soma kace na ce kan cewa sati 2 kenan ba su ga Malam Rashidu da Rahane a gidansu ba, sun ɗauka ma barin gari suka yi ba tare da sun yi wa kowa sallama ba. Dr. Mansur ya ciro malum malum ɗin da yake sanye da ita ya sanya wa Malam Rashidu, nan ya so gaya musu yau sati 3 kenan Ado ya kulle shi a gidan nan yana ta azabtar da shi kansa ya faɗa masa inda ya kai Rahane domin zai ba shi aurenta, bayan shi ma bai san inda suka tafi ita da iya ba. Kowa ya ce Ado zai aikata fiye da haka, Allah ya saka masa. Dr. Mansur ya ce sun yi hatsari ne a mota, kuma ita kaɗai ne aka samu da rai aka kai ta asibiti. Allah ya yi wa iya rasuwa tare suke da gawarta. Malam Rashidu ya rikice ba kaɗan ba, kuka yake yana yi wa Rahane, kuka yake ba kaɗan ba, shi yana yi Rahane na yi, jama'a na ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji kan iya Bilki, iya Bilki, Allah ya yi mata rahama. Kan ga ce me wannan jama'ar mutanen ta kai ma'abota kara da haɗin kai sun cika ƙofar gidan tare da Dr. Mansur da Ibrahim Mansur ta kai aka yi sallaci iya Bilki aka ɗauke ta zuwa gidanta na gaskiya. Dokta da IM suka wuce gidan hakimin ta kai. Dr. Mansur ɗan asalin garin Takai ne, da shi da mai martaba hakimin Takai cikinsu ɗaya. Sai dai shi Dr. Mansur ɗan boko ne na bugawa a jarida, kwata-kwata baya sha'awar sarautansu ko kuma zaman garinsu, shi yasa da ya tafi sai dai ya kai ziyara. Yana Kano tare da iyalansa, shekarunsa 10 a ƙasar waje yana karatu shi da mahaifiyarsu Ibrahim, wato Asma'u, wadda ‘'ya'yanta suke kiranta da Mami. Mami ‘yar asalin garin Jos ce. A Jos ma irin arnan Jos ɗin nan ne, a da ba ta da addini, sunanta Anita Shiyana. Sun haɗu da Dr. Mansur ne a jami'ar da take garin wadda yake Dublin. A nan ne kuwa suka haɗu. A hannun Mansur ta karɓi musulunci ta kuma riƙe shi da kyau hannu bibbiyu. Ya sanya mata sunan mahaifiyar shi wato Asma'u wadda ta daɗe da rasuwa, don haka shi ma mamin yake ce mata. Mami kuwa cikakkiyar halitta tana da shi ga kyau, cikakkiyar likita ce wadda ta san aikinta. Duka yaran su biyar kowanne yana da rata tsakaninsu sosai da wadda yake bi a haihuwa. Rayuwar Mami zallanta Na rayuwar Turai ne, wato na mutanen Irish. Ga masifan son 'ya'ya, ba ta son kowa ya raɓi 'ya'yanta ko ya takura musu, ba za ku shirya ba. Daga ita sai 'ya'yanta sai mijinta, saɓanin mijin nan nata Dr. Mansur mai kara ne da kawaici, ga faran-faran da kowa nuna kowa nasa ne. Ga son zumunci da muhimmancinta, ga son mutane da sauƙin kai. Tun da ya shigo gidan hakimi tunanin Rahane da babanta yake da yanayin ban tausayi da ya baro su a ciki. Suna hira da ɗan uwansa Hakimi Abdullahi ta kai, amma ya lura sun hankalin ɗan uwan nasa baya tare da shi. Ya yi gyaran murya, "Wani abu ne ya faru, Mansur?" Ya sauke ajiyar zuciya, "Wani abin tausayi nake tunani, Allah ya ja da ran hakimi ya warware masa komai, shi hakimi bai san su ba." Ya ce, "Yanzu da ka sa kanka cikin dogon tunani, me amfaninsa da ka sa kanka a hakan? Me kake ganin za ka iya yi a kansu? Talakawa fa suna da yawa a ƙasar nan, ba su kenan ba, kuma ba za su ƙare ba." Dr. Mansur ya girgiza kai ya ce, "Allah shi ya haɗa jinina da na wannan yarinya, domin haka zan tafi da su Kano. Shi zai yi mini aikin gadi, ita kuma yarinyar zan haɗa ta da su Abida na ɗau nauyin iliminta. Duk da ganinta ba haka Allah ya yi mu ba, zai yiwu in bar ta ba." Hakimi ya girgiza kai jin daɗin yadda yake maganar with a confidence, kuma ya lura tun daga ƙarƙashin zuciyarsa haka take bayani. "Ka tafi da yarinyar kawai, ka bar min uban a nan, zan sa a kula da shi. Dama kuma yana kula da dawaki ne. Ina neman nitsatsen mutum wanda zai jure hidimar dawakai na babu lalaci, har na baza cigiya a cikin gari. To ka san halin talakawan namu, ba su yarda su raɓe mu saboda gudun wulaƙanci. Na shaidi jama'ar ta kai akan haka." Dr. Takai ya ce, "Hakan yayi, na ji daɗi sosai. To ya bari na tura Ibrahim ya zo da su kawai." Ya ɗauko waya kira Ibrahim ya ce, "Daddy, ina fa tare da dawakan mai martaba." Ya ce, "To maza ka ɗaure ka zo, da yake ba sai ka dawo ba, ka je kawai ka zo mini da yarinyar nan da mahaifinta yanzu, ina tare da hakimi." Ya rausayar da kai ya ce, "Daddy, why? Me yasa sai ni?" Doctor ya ce, "Waye ya san gidan idan ba kai ba?" Yana daga cikin motar yana kallon yadda jama'a 'yan zaman makokin iya suka ci gaba da harabar suke zaune a gidan. Yana cikin motar bai fito ba, yana ɗan shan ƙamshin shi da jan numfashi. Cikin can kuma wani saurayi ya zo ya ce da Allah ya je ya zo masa da Malam Rashidu da ‘yarsa, ya sanar da su wadda suka kawo yarinyar shi daga Kano ne su ya aiko a tafi da su inda suke a gidan hakimi. Mutumin ya juya ya doshi gidan nan, shi kuma IM ya ci gaba da zamansa cikin motar yana kallon rusasshiyar ƙofar gidan nan. Cikin ran shi yana kisima abubuwa daban-daban, ko neman me kuma Daddy yake wa mutanen nan bayan taimakon da aka yi musu, me kuma zai yi musu, oho. Bai gama tunaninsa ba ya hango Malam Rashidu tafe yana riƙe da hannun Rahane, wadda duk ciwon da ke jikinta aka kwaile ta bandejin nan, jini na zuba. Jini ya yi tsarga a jikin shi ya tashi don bai son ganin fitar jini daga jikin ɗan adam ko kaɗan. Tun kan su ƙariso ya tada motan, ya miƙa hannu ya buɗe musu kujeran baya suka shiga, ya suka tafi, bai ce da musu uffan ba. Tsakanin gidan Malam Rashidu da gidan hakimi da yake akwai ɗan tazara sosai, Malam Rashidu bai taɓa zuwa gidan hakimi ba sai a yau da ya fi zo. Tun daga soron gida ya tuɓe takalminsa ya rungume, ita kuwa Rahane a hannu ta riƙe abinta tsaf, cikin nutsuwa take. Ibrahim bai tsaya da su ko ina ba sai falon da Dr. Mansur da hakimi suke. A nan ya tuɓe nashi takalman suka shiga. Idon Dr. Mansur akan kunnen Rahane, bai ga abin jin nan nata ba da suke maƙala mata. Ya juya ga Malam Rashidu ya ce, "Ina abin da na maƙala miki a kunne, Raihanatu?" Malam Rashidu wadda ke kwasar gaisuwa gurin hakimi ya juyo Dr. Mansur ya ce, "Iye, na'am." Dr. Mansur ya ce, "Akwai wani abu kamar ƙaramar na'ura a kunnenta sanda muka zo, ina take?" Malam Rashidu bai wani fahimci abin ba sakamakon wani abu Wani suna da ya ji, wai Raihana, sai ya ɗauke shi ya ɗauka ba da shi yake ba. Haushi ya bala'in kama Dr. Mansur ganin Malam Rashidu ya saki baki yana kallon shi kawai, bai ba shi amsar tambayar shi ba. Shi dai Malam Rashidu tun ɗazun yake ta yi wa Rahane magana, bai ji ta amsa mishi ko sau ɗaya ba. Sai ya ɗauka duk cikin halin rasuwar iya ne, bai kawo komai a ran shi ba. IM ya dubi mahaifin shi ya ce, Ina ganin sanda mutumin banzan can ya tafke ta, mai yiwuwa abin ya faɗi. Dr. Mansur ya ce, "Maza ku koma ku duba." Malam Rashidu ya ce, "Ranka ya daɗe, me zan dubo?" Ya dubi Ibrahim ya ce, "Ka tashi ka je ka dubo na ce." Ibrahim ya ce ka fam ƙiris ya rage ya fashe. Ya miƙe suka fito falon shi da Malam Rashidu kamar zai shaƙe shi don takaici. Shi bai ga dalilin da zai daɗi zai sa ya rinka ɗaura masa al'amarin talakawan nan a wuyansa ba, babu gaira babu dalili, dangi babu dangin iya babu na baba. A guje ya figi mota suka koma gidan Malam Rashidu, ɗakin iya inda aka yi gumurzu Rahane da Ado. Nan ne ta dubawar suka yi ta dubawa. Allah ya baiwa Malam Rashidu sa'ar ganin ɗan injin nan a bayan randar iya. Wannan ne? Ya tambayi IM. Karɓar kawai ya fice, bai ce da shi komai ba. Ya gaba ya bi shi a baya suka koma gidan. Dr. Mansur ya karɓa ya buɗe, ya canza batir wadda dama yana cikin aljihunsa, ya matsa ya maƙala wa Rahane na'urar nan a kunnenta. Ya ce, "Raihana." Ta ɗago ido a hankali ta ce, "Na'am baba dakto." Baba dakta, za ki bi ni gidana na saki a makaranta in saki cikin ‘'ya'yana? Ko za ki zauna da babanki a nan gidan hakimi? Daga yau babanki ya dawo nan, za a ba shi aiki da kyakkyawan muhalli. Ta juya ta dubi babanta wadda ya zaro ido na kallon su. Dr. Mansur ya dube shi ya ce, "Ka amince na riƙe Raihana har ma illa ma sha Allahu a Kano?" Ya girgiza kai ya ce, "Aure zan mata." Gaba ɗayansu suka dube shi sosai har Rahane. IM ya miƙe ya fice, ran shi yana yi wa baban shi wani irin yanayi. Allah ya ƙara. Haka kawai don bala'i da kwashe-kwashe zai kwaso masa wani shirgin ƙauye babu gaira babu dalili. Ai gara da uban nata ya gwale shi ma ce aure zai mata, ya tafiyarsa a cikin gida. Hakimi ya karɓi Dr. Mansur wadda ya yi mutuwar zaune ya ce, "Wannan yarinya ne yar ƙarama da ita za ka yi wa aure? Wa za ka aura mata? Wa ya ce yana son ta?" Malam Rashidu ya ce, "Ku yi haƙuri da Allah, na gode da taimakon ku gare mu. Ba wai ban gode ba, amma idan na yi mata aure hankali na zai fi kwanciya, kuma na riga na karɓi." Ai kuwa bai kammala sadakin da zai kammala bai sa kuka suka riƙe shi, don na riga na ci sadakinsa tun kan a haifi Rahane yake hidima da ni. Ba ni da abin da zan biya shi, ba ni da yadda zan yi in ban aura mishi ba. Ku yi haƙuri da Allah, na riga na ba shi aurenta. Rahane ta fashe da kuka, "Baba dakta, ku cece ni, ba na son sa, ba na son sa, wallahi na tsane shi, ba na son sa." Ta gurfana gaban Dr. Mansur tana kuka mai ban tausayi, ta juya a bayansa ta ƙanƙame shi tana wani irin kuka, ta ɓuya kamar mai. "Baba dakta, wallahi kashe ni zai yi, kana gani fa yadda ya yaga min riga a gaban babana, amma shine wai zai aura min shi." Ran Dr. Mansur ya mugun ɓaci ya ce, lallai ya yarda komai aka yi da matsiyaci, wallahi sai ya ci kara. Wannan Malam Rashidu a jahilan ma shi bai ma san ajin da yake ba. Kai ba ka ce shi da bakinsa yake faɗar rashin arzikin da Ado ya masa ba? Wai ya ɓoye Rahane har ya yi ƙoƙarin keta mata mutunci a gaban mutane da dama, wannan shine wai za ka bai wa aure? Ya ce, "Kai malam, ina jin dai ba lafiyar ka ƙalau kake ba ko? Aure da wannan mutumin banzan? To mun hana. Ya lissafa abin da aka kashe a biya shi bayan ya gama zaman gidan kaso na keta haddin da ya so ya mata. Ba zan iya cin fuskar ka ba albarkacin Raihana." Ya ɗau waya ya ce, "Ibrahim, je ka ofishin 'yan sandan nan ka ce su zo mini da mutumin nan na sa wadda na sa aka kama yanzu yanzu nan." IM ta kai ya riƙe, yana riƙe da wayar hannun shi. "What is wrong with daddy? Me haka?" Ya dubi wayar hannun shi sosai da takaici, sannan ya dubi Nabila diyar hakimi da suke tare.
Tsaki kawai ya ja. "Daddy ya samu matsala Nabila." Ta ce, "Matsalar me?" Ya sake hura hanci ya ce, "Jira ni ina zuwa." Ya juya ya fita. Cikin ba da jimawa ba kuwa aka kawo Ado fada. Malam Rashidu ya dube shi, jikin shi yana rawa, ya ce, "Yauwa, ku sake shi." Haushi ya kama hakimi ya ce, "Kai malam, ka nitsu, ka san inda kake, ba ma son shirmen banza." Malam Rashidu ya koma cikin nutsuwarsa. Dr. Mansur ya dubi Ado sosai ya ce, "Da gaske kana son auren ɗiyar Malam Rashidu?" Ado da ya ci ƙaniyarsa sosai a hannun 'yan sanda ya ce, "Eh, Dakta." Ya ce, "Shi ne kuma za ka mata fyaɗe gaban ubanta?" Ya ce, "Ba nufi na kenan ba." Dakta ya ce, "To me nufin ka na tsaraita ta?" Ya yi shiru. Dakta ya ci gaba da kallonsa, a ransa yana mamakin Malam Rashidu, wai wannan mutumin mai kama da 'yan fashi zai aura wa innocent yarinya haka kamar Raihana? Ya ɓoye mamakin sai ce, "Sulhu nake nema da kai." Ado ya ɗago kai a fusace, sai kuma suka yi mishi ƙwarjini, ya kasa ce komai. Dakta ya ci gaba da cewa, "Ka lissafa abin da ka kashe wa Malam Rashidu da ‘yarsa, zan fanshe su, domin ba za a aura maka ita ba, bata isa aure ba." Ado ya galla wa Malam Rashidu harara wadda ya takure ya lankwam yana kallon Ado a tsorace. Ado ya buɗe wawulun bakinsa cikin zafin rai da haƙoransa masu wani yanayi. "Za mu mallaka, za mu maƙala maka, za mu baka abinka yanzu." Ya ce, "To a raba ni da 'yan sandan nan." Hakimi ya ce, "An raba ku." Ado ya ce, "₦500,000 za ku bani, kuma su tashi su bar mini gidana." Ya murmushi ya jawo wata akwati, nan take ya buɗe ya ɗauko kuɗi 'yan dubu dubu, irga ₦500,000 a gaban Ado. "Ga su, gidanka kuwa, ka koma ka je ka zauna, ba za su koma ba. Duk tarkacen da yake ciki an baka, yanzu makokin ma an tattara an dawo da shi nan, ka je ka yi abin da za ka yi." Ado ya gigice don dai kawai ya ɗauki kuɗi ne da gayya, bai taɓa zaton ma za su yi haka ba, ya faɗa ne kawai. Ya kwashi kuɗi ya naɗe a rigarsa ya miƙe zai fita cike da tsoro kada su je su ƙwace kafin ya kai ƙofa. Dariya ta kama Dr. Mansur ya ce, "Haƙora fa Ado, haƙoran fa?" Ya ce, "Bar su kawai, zan je kudu a samin." Gaba ɗaya suka yi dariya. Malam Rashidu da ke takure gefe sai da ya murmusa. Ƙarshen diraman Ado da Rahane kenan. Tun da ya haɗa kuɗin nan ya gudu ya bar Takai, ya bar 'ya'yansa da matarsa, ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Aka ba wa Malam Rashidu muhalli a gidajen bayan hakimi. Washe gari ya fara aikinsa na kula da dawakin hakimi. Dr. Mansur da ɗansa IM suka taho Kano da Rahane bayan ta yi sallama da babanta.
Wannan kenan. Rahane a gidan Dr. Mansur. Gidan Dr. Mansur Balarabe Takai babban gida ne mai tsarin gaske. Gida ne da yake unguwar Lamido wadda ke rufe a cikin bakin girgijejen gate. Asalinsa Turawa ne suka zauna a cikinsa shekaru masu yawa da suka gabata lokacin mulkin soja, sanda aka buɗe kamfanin PZ da za su koma ƙasarsu suka sayar wa gwamnati. Lokacin da Dr. Mansur ya yi kwamishinan lafiya a Kano lokacin gwamna Kabiru Gaya, gwamnati ne ta bashi gidan ya zauna tare da tenuwa ɗinsu ya ƙare, sai ya ƙoƙari ya sayi gidan da taimakon mahaifin shi mai girma hakimin Takai na uku, Balarabe Sardauna. Haka ya ci gaba da sabunta gidansa yadda zai daidai da zamanin da yake ciki har ya kawo yau. Gidan farin fenti ne da shi, kana shigowa cikin gidan kuwa
Gate gida
miƙaƙƙiyan kwalta ce wadda za ta sada ka da rumfar adana motoci aƙalla biyar, ba tare da kowace ta gogi ‘yar uwanta ba. Idan ya zo gaba kaɗan, grass carpet ne wadda zai kai ka bakin ƙofan reception ɗin gidan. A cikin reception ɗin kuma matattakalar bene ne wadda za ta sada ka da falon sama wadda yake ƙunshe da ɗakunan baccin jama'ar gidan gaba ɗaya. Ɗakunan bacci huɗu ne a cikin falon ɗin. Ɗaya na Dr. Mansur ne, ɗaya na Mame, ɗaya na Ibrahim Mansur da yayansa Khalifa wadda a halin yanzu yake karatu a ƙasar waje. Yana karantar hulɗa da kuma ƙasashen ƙetare, wato international
Relation. Ɗaya na Abida da Jawahir ne, sai kuma autarsu Aziza. Abida shekarunta 8, Jawahir shekaranta 10. Mami ta daɗe bayan haihuwar Abida kafin ta haifi Aziza, wadda yanzu haka shekarunta 3 a halin yanzu. Dr. Mansur ya ba su tarbiyya ne mai kyau irin na sun samu nagartaccen tarbiyya irin na Dr. Mansur da kuma 'ya'yansa wadda akwai Khalifa. Haka suka kasance a ɗakin wajen, duka 'ya'yansa ba su kasance a ɗakin wajen gidan ba. Duk da girmansu tare yake da su, yana ganin kowane irin motsinsu. Idan aboki ne ko kuma a ƙawa, to a reception nan dai suke nan, baya yadda a je wani wai boys quarter, bare kuma a je a yi wani abin da ba haka ba. Masu aikace-aikacen gidansa ne kawai a boys quarter. Motar Dr. Mansur ne ta sawo kai zuwa farfajiyar gidansa. Ibrahim ne ke tuƙin. Dakta na gaban motar yana riƙe da jaridar This Day a hannunsa, wadda ya siyo a go-slow ɗin roundabout ɗin ƙofar Nasarawa. Rahane ma tana baya ne a makure jikin ƙofar motar, kamar zaka ce ƙyat ta buɗe murfin motar ta ruga da gudu. Abida da Jawahir suna zaune a rumfar adana motocin da ke wurin tare da malamin Islamiyyarsu da ke zuwa duk ranar Alhamis da Juma'a yana koya musu karatun Alƙur'ani da hadisi da tajwid da tauhid. Ga kuma baƙin blackboard an kafa musu cikin rumfar adana motocin nan. Ta yi bala'in raina malamin nan nasu domin Abida 'yan rainin wayo ce na ƙarshe. Saɓanin ita Jawahir, ko magana ba sosai take yi ba. Jin shigowar motan Daɗi ya sa Abida ta yi mugun nutsuwa. Jawahir kuwa da take zaune dama Abida na nan tana matsinanta ko a jikinta. Shi kansa Malam Umar ya lura da Abida ta shiga taitayinta, don hakan ne sai ya juyo don ganin abin da ya nutsar da ita. Daɗi ne da Ibrahim suke fitowa daga mota tare da kuma wata yarinya dukun-dukun da ita baƙa wuluk. Kanta a ɗaure cikin wani baƙin tsumma da wani suɗaɗɗen silifas a ƙafarta, ko ina na jikinta ciwo ne, wani filasta wani filastan ma ta ɗaye. Abida ta soma zungurin Jawahir don ita ma ta juya ta ga abin da ta gani, amma Jawahir ta yi banza da ita, ta ƙi juyawa ba, ta ba da hankalinta ga Malam Umar. Malam ma ya ajiye Alƙur'anin da ke hannunsa ya isa ga Daɗi ya tsuguna suka gaisa. Daɗi kuwa miƙa masa hannu suka yi musabaha. Tuni Ibrahim ya shige gida. Daɗi ya kama hannun Rahane suka shigo cikin gidan. Rahane kuwa taku kawai take a tsorace, don ita tun da Allah ya halicce ta bata saba ganin waje irin wannan ba, kamar aljanna yadda ake kwatanta musu. Mami, mami, Daɗi ne yake mata kira kamar mai a falon sama. Ta fito daga laundry ɗin inda take tana shanyan kayan Aziza wadda ta wanke cikin injin wanke. Sanye take da riga da skirt na wani baƙin material mai yarfin light green flowers. Gashin kanta ma ta kame shi ne da hair band, shi ma light green, ya sauko har kafaɗunta. Duk wani likitan kirki to idan ka same shi mutumin kirki ne kuma yana da tausayi. To haka ita ma Dr. Asma'u ta kai take, musamman ma kasancewar ta mace likitar yara. Amma fa a wannan yanayi a yau ga dukkanin alamu za su yi faɗa da daktan nan nata, don kirkin nata bai kai nan ba. Za ka rantse ba ta haifi ɗa kamar Ibrahim ba, balle kuma yayansa Khalifa. Ta fi kama da matsayin 'yar shekaru 30 ba 39 ba. Ta fito tana faɗin dakta na, shi ma ya ce mamina. Ya juya ga Rahane, Rahana, matsa ki gaida mamanku. Sai a lokacin ta kai idonta ga Rahane wadda ta zube gabanta tana faɗin barka da yamma hajiya. A firgice ta juya ta dubi Ibrahim, sannan ta juyo ta dubi Daɗi, ta kasa tambayar komai. Dariya ne ta kama Ibrahim ganin idanun mami sun yi mitsi-mitsi. Ya lallaɓa shige ɗakin saka da dariyar da yake ta fito. Daɗi ya murmushi ya isa ga Rahane, sa hannu ya tado da ita zuwa zubewar da ta yi kamar bawa a gaban ubangijinsa. Ya zaunar da ita a kujera ya ce mami, ƙarin ya na kawo miki, sauran bayanan kuma an jima zan miki. Bata fahimci abin da yake nufi ba, kawai shi kenan ya wuce. Don haka yanzu ki bata ruwa da abinci domin mun sha tafiya.
Ta ɗan saki fuskanta ta koma kicin ta zubo mata abinci a filet da robar ruwa mai sanyi da kuma lemun lakasera ta kawo mata kan tebur. Amma da ta kira ta, yarinyar ta ce ta zauna a kujera ta ci, sai ta ga ta sauke filet ɗin ƙasa akan marble ɗin nan, ta barbaje abinta tana ci kamar Allah ya aiko ta saboda yunwa ne. Ta bi bayan mijinta cike da mamaki. In ta same shi a ɗaki yana cire safan ƙafar shi gefen gado, ta zauna a ƙasa, kama ƙafafun nan nashi ta cire mishi, sai da ya shiga wanka ya huta tukunna. Mami ta motsa jikin ta bayan ta taho ta matso kusa da shi tana cewa, "Ina ka samo yarinyar nan babu kyan gani haka?" Ya ce, "Daga garin mu ta kai na samo ta." Ta ce, "To yar waye?" Ya ce, "Yar amana ce." Ta shiga kishin gida kanta da kuma yatsa ta kama wani tunani ya kama hannayen nan nata masu taushi ya ce, "Mami, tun ba yau ba muke da bambancin ra'ayi ni da ke akan al'amuran rayuwa da dama, amma kuma kowa daga cikinmu ya kasa rinjayar ɗan uwan shi akan ya bi ra'ayin na ɗayan. To amma a yau ina so ki sani ina neman alfarma a gare ki, wadda na san komai girmanta ina samun alfarma daga gare ki. Alfarman da nake so kuma ita ce ki riƙe min Raihana kwatankwacin riƙon da kike wa ‘'ya'yanki wadda kika haifa a cikinki. Ko me kike so zan yi miki, ko da komai bai zama 100% percently equal ba, to ina so ki kwatanta kara da karamci da kuma mutuntawa. Raihana da ubanta ba shegiya ba ce, sai dai kuma marainiya ce, ba ta da uwa. Ta rasu tun lokacin haihuwarta, ta girma ne a hannun kakarta, wadda kakar nata ma a yanzu babu ita. Na tserar da ita ne daga kaskantacciyar rayuwar da ubanta yake son ya saka ta, wato early and abusing marriage, sakamakon wasu extraordinary characteristics da na gani a tare da ita. Ban taɓa haɗuwa da patient ɗin da ya shiga raina irin ta ba. Sannan ta gamu da larura wadda dole sai an tausaya mata, tana buƙatar kulawa a yanzu, tana buƙatar mai bata ƙwarin gwiwan da za ta fahimci rayuwa, ta fuskanci rayuwanta na gaba a duk yadda ta zo mata ta karɓe ta. Ta samu matsalan hearing impairment wadda ba za mu ce a sakamakon hatsarin nan ta samu matsalan jin ba, a'a, sai mun tabbatar, domin har a yanzu ɗin dai bai bayyana a gare mu ba har sai an yi mata CT scanning and MRI scanning, wadda ba mu da injinan yin wannan aiki a ƙasar mu Najeriya, kin sani. Idan kika lura kuma akwai hearing aid a kunnenta. Mami, ban taɓa neman alfarma a gare ki wadda kika kasa yi mini ba. A yau kuma alfarman da nake nema na san ba za ta gagare ki ba, tunda ke ma kin haihu, kin saba, kin san ciwon ɗa. Yadda naki yake a ranki, to haka ita ma, ba ma ita ba, haka na kowa yake a ran iyayensa. Don haka ki kula, ki min alfarman nan cikin ɗimbin alfarmomin ki gare ni, ki riƙe mini Raihana da zuciya ɗaya, ni kuma duk abin da kike so zan yi miki mami. Wallahi, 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 ko da bani da shi zan nemo. Kawai ina son Raihana ta yi rayuwa mai kyau kamar 'ya'yanki na cikinki, ta samu ilimi ba tare da naƙasinta ya naƙasta ta ba, rayuwarta ta zamo mai kyau. Zan samu hakan mami? Zan samu? Ta sauke idonta a hankali kan mijin nan nata, ta rasa shi wani irin mutum ne wadda ya mai da damuwar wani tasa. Ba ta da muguwar zuciya ko ƙanƙani, sai dai kuma ba ta son kowa ya raɓi rayuwarta ita da 'ya'yanta. Ta fi buƙatan daga ita sai 'ya'yanta sai mijinta. Ba ma wannan ne ba damuwa, abin tsoron ma ɗaya ne: ta ya za ta haɗa 'ya'yanta da yarinyar da ko asalinta ba ta sani ba? Kai, rigimar Daddy da yawa take. Ta ce, "Daddy kenan, zan maka alfarman da kake so, amma akan sharaɗi biyu." Kallon ta kawai yayi, "Kallon ke nake sauraro." Ta ce, "Sai ka mini alkawari wata rana ba za ka ce za ka haɗa aure tsakanin ‘ya'yana da wannan yarinyar ba. Sharaɗi na biyu shine zan raba musu ɗakin kwana da su Abida, domin hankalina bai kwanta da ita ba." Dariya kawai Daddy ya so sa kai ya ce, "Mami kenan." Ta ce, "Dakta na kenan. To ki kwantar da hankalinki da Raihana, ba zan kawo abin da zai cuci su Abida ba. I'm their dad. Remember that. Baki fi ni son su ba. Maganar aure kuma da 'ya'yanki kuwa, to ina so ki sa a ranki kuma ki sa ranki a sassanyar inuwa. Insha Allahu, Allah zai bai wa Rahane miji na ban mamaki, wadda zai ƙaunace ta domin Allah, ya rungume ta da laruranta, ba ma kaman 'ya'yanki ba, wadda suka fi 'ya'yanki masu hali.
Mai kyau da kuma aƙida mai kyau, ba masu hali da aƙida irin taki ba, ba kuma irin na 'ya'yanki ba. Domin 'ya'yanki ba su kaɗai ne maza a duniya ba, maza suna nan da dama, maza ma a yanzu tukunna baki ga komai ba. Idan kuma kina so ki aura musu 'ya'yan, ki aura ma mazan 'ya'yanki 'ya'yan Queen Elizabeth, ƙarshen ta dai kenan ko? To ya rage naki. Ina so ki rubuta wannan ki ajiye a zuciyarki. Babu aure tsakanin 'ya'yanki da Raihana, tunda ita baki ɗauke ta a matsayin 'ya kuma cikakkiyar mutum ba. Na gode da wannan abin. Kai haƙuri dokta na, ba haka nake nufi ba. To yaya, me kike nufi? Ta ce to ni dai ba haka ba ne. In hakan za a yi, ba ni da matsala da yarinyar nan. Rahane kuwa tuni bacci ya kwashe ta akan marble ɗin nan na dining inda ta ci abinci. A haka su Abida suka shigo suka same ta. Abida da Jawahir da Aziza suka sunkuya suna kallon ta. Abida ta dubo kafanta sai ta ga faso da kaushi, ta ce ihu, lallai kam yau faso zai yaga bishit ɗin Jawahir, don kuwa ba dai a gadona ba. Aziza kuwa dukanta take tana cewa ke tashi tashi, cinnaka zai cije ki, je ki hau gado. Jawahir kuwa hannunta ta kama tana cewa tashi mu je ɗaki ki kwanta, a nan sanyi zai kama ki. Ta buɗe idonta a hankali tana kallon su, bata taɓa gani kyawawan mutane irin waɗannan yara ba. Dakta ne da mami suka fito tare, jin hayaniyarsu da suka gansu zagaye da ita kamar sun ga wata sabuwar halitta. Mami ne ta ce kai me haka ne? Ku kai ta ɗaki mana ta yi wanka ta kwanta ta huta. Abida ta ce a mami, kafar ta fada faso. Gaskiya fa da soson wa za ta yi wanka kuma? Dakta ya dunkule hannunsa ya watsa mata duka ya ce da uwa da na uwa ki za ta yi. Na ce uwa ki ja'ira mara hankali kawai. Ya matso gabansu ya ce Jawahir, kama take kai ta ɗaki ki taimaka mata ta yi wanka. Kin ga ba ta da lafiya. Jawahir ta bi umarnin mahaifinta suka shiga ɗaki da Rahane ta cika mata ruwan ɗumi a kwame, ta zuba duk abin da ya kamata, ta ɓare mata sabulun wanka sabo na Zaid da kuma sabulun wanka sabo da kuma soson wanka mai kyau ta bata. Ta ce ki yi wanka sosai, ki yi wanke jikinki a hankali, kada ki fame ciwonki. Ta nuna mata hanga da kuma tawul, nan ki ɗaura kayanki, ki ɗauki wanda kike so a nan. Wannan kwandon kuma ki zuba kayanki da kika cire a ciki ki ajiye. Rahane ta ce to ai bani da wasu kaya, ban zo da komai ba, ta ya zan yi in na cire wannan na ajiye? Ta ce zan baki nawa ki saka, daɗi ya ce in baki kaya, tana cewa ki saurayi ki fito ko. Rahane ta tsaya tana kallon ƙaton ramin nan wadda aka cika shi da ruwa, aka ce wai ta shiga ciki tsulum ta wanka. Ina bai zai yiwu ba, idan ta nitse fa. Ta kai hannu a hankali ta shafa gefen kwamin nan tsantsi kamar jikin tarwaɗa, gashi kuma fari kal. Shi kansa ruwan nan kamshi yake. Ta fi minti 20 ta shafa nan, ta kalli nan, ta dubi kanta a madubi, ta kasa ko cire kayan jikinta. Ga kuma bayan gida da yake take ji, amma bata ga masai ba, sai fararen wasu tangaraye a rufe. Ta buɗe ta ga ruwa a ciki a kwance a cikin su garai-garai. Ta rasa inda za ta sa kanta domin bayan gidan nan yana damunta ya matse ta. Ta rasa yadda za ta yi, kawai sai ta sa kuka. Daga ɗaki Abida da Jawahir suka jiyo ta. Abida ta ƙyalƙyale da dariya ta ce yanzu haka faɗuwa ta yi a cikin sokawai. Da sauri Jawahir ta iso bakin ƙofar tana bugawa tana cewa lafiya? Ta ce tutu nake ji. Ta ce menene kuma tutu na shige su? Ta ce bayan gida. Ta murɗa ƙofar ta shigo, ta shigo gaban ta gaɗi, ta tarar ko kayan jikinta ma bata tuɓe ba balle ta wanka. Tana tsaye tana share ido, tausayi ya kama Jawahir, ta ce to yanzu ki tsaya ki nutsu ki gani. Ta nuna mata masai, to ki zauna a nan, a kan nan ake zama. Ta zauna haka, ta nuna mata bayan ta yi komai, bayan kin yi bayan gida sai ki murɗa nan, ruwa zai fito ya kora shi, sai kuma shi ma za ki zauna a nan zai wanke miki abin da kika yi, shi kenan. In kin so za ki goge, sannan zai wanke miki, sai ki sa sabulu ki wanke da kanki, kin gane? Ta ce eh. Ta mu to maza yanzu ki tuɓe sai ki shiga ki wankan ki, ko kuma ni na cuccuɗa ki ne? A'a, zan yi da kaina, kada ki fama min ciwo na. Amma ni ba zan shiga wannan ramin ba, zan shiga wannan koramar na mule. Dariya ya kama Jawahir, ta ce ba korama ba ce, amma tunda ba ke so to bari na buɗe ruwan ya tafi sai in sa miki Kunna miki famfo kawai, amma wannan famfon na zafi ne fa. Ta buɗe, ruwan ya fita, sai kuma ta kunna famfon ciki, amma wannan famfon na zafi ne. Tana buɗewa ko ya tafi, ta kunna mata famfon, ta ɗauko bokitin wanka ta cika mata, sannan ta fita. Abida na durƙushe bisa ɗan gadon nan nata riƙe da ciki, tana ta dariya don duk tana jin su. Jawahir ta kai mata duka ta falla a waje, ta falo tana ba wa mami labari. Daga ɗaki Daɗi yana jiyo ta, ya fito yana mata, ya mata mugun faɗa ba kaɗan kaɗan ba. Ce, "Don Allah Daɗi, ka yi haƙuri, na tuba Daɗi, Daɗi." Allah ya huci zuciyarka. Ya ce, "Kar na ƙara jin kina mata dariya. Idan ta yi abin da ba daidai ba, abin da bata sani ba, ki nuna mata, a hankali za ta gane. Ki ba wai ki dinga mata dariya kina ba da labari ba." Ta ce, "To Daɗi, na gode." Haka ta yi gaba ɗaya ta jikkata a tsaye a cikin kwamin wanka da bokiti. Haka ta gama wankanta za ta fito, santsi ya kwashe ta, ta faɗi ta bugu a ƙasa, ta sake yunƙurin fitowa, ta sake faɗuwa. Rahane ta ce, "Tab, wannan bala'i da me ya kama?" Nan take ta gani ta sake za ta faɗi, sai ta cure jikinta a cikin kwamin nan ta yi zamanta. Jawahir kuwa tana zaune zaman jira, ta ga shiru awa ɗaya, awa 2, tana gefen gado tana jiranta. Da ta tabbatar ba za ta fito ba, sai ta miƙe tana ƙwanƙwasa mata banɗakin. Daga ciki Rahane ta ce, "Ni fa ki zo ki fidda ni, na kasa fitowa." Jawahir ta murɗa ƙofan ta shiga, ta kama hannunta ta fito da ita, ta zari tawul ta ɗaura mata suka fito. Jawahir da kanta ta shafa mata mai akan hakan kada ta fama jikinta, ta ciro wasu kayan Fakistan masu kyau ta sanya mata. Sai kuwa ta ga Rahane ta kasa sakewa a cikinsu, riga da wando ne, domin ganin da take riga da wando suturan maza ne. Ta ce, "Da Allah ni ba zan iya wannan kaya ba, ki bani zani da zani na atamfa kawai na ɗaura, wannan santsi gare su." Jawahir ta ɗan yi jim, sai kuma ta buɗe wardrobe ta ɗauko mata sabuwar ɗanyen Holland ɗinta ta bata ta ɗaura, ta bata zanin ta ɗaura, ta sa riga. Ta taimaka mata ta ɗaura ɗan kwalin, sai kuma ta ga ta yi kyau ba kaɗan ba. Lokacin kuwa mamin da dakta ne suka shigo, wadda take riƙe da gorar ruwa da ledar magani a hannunta mai tambarin AKTH. Yana tafa hannu ya ce, "Da kyau yar dakta, kin ga yadda kika yi kyan gani kuwa, kamar ba ke ba." Murmushi kawai ta yi ta zauna a ƙasa daga tsayuwan nan gaban Jawahir, ta durƙusa a gabansu. Da sauri mami ta sunkuya ta ɗago ta, ta zaunar da ita bakin gado tana cewa, "Na gaya miki ki daina wannan durƙusun, ba na son shi, mun yafe. Ki gaishe mu da fatar baki ta isa, ba sai kin durƙusa ƙasa ba." Ta sunkuyar da kanta kawai mami ta karɓi gorar ruwan nan da ke hannun baba dakta. Ta murɗa tana juyawa a tambulan mai kyau za ta bata, shi kuma ɓallo magungunan da ya kamata ta sha a lokacin ya bata. Ɗaya bayan ɗaya yake sa mata ƙwayan maganin a baki, mami na bin su da ruwa, ita aikin ta haɗiyewa ne kawai. Daidai lokacin da aka kira sallar magariba, a ƙa'idar gidan duk tare suke yin sallah har a cikin gida su idar, baba dakta ne yake jan su. To yau ma hakan ne, karo na farko da Rahane ta yi sallah a jam'i a rayuwarta kenan. Sai ta ga bambanci ba kaɗan ba da yawa a irin sallar da suke yi a ƙauye da alwalansu. Ashe su kan dungurawa kawai suke yi su miƙe, babu irin wannan karatun sallah mai daɗi wadda baba dakta yake yi, ba sa bin ƙa'idodi da sharuɗa da kuma wadda aka wajabta akan mai sallah. Sannan bayan an sallame isha'i sai ta ga an yi shafa'i da wuturi, sannan an yi haɗaka wajen cin abinci kan tebur, wadda bata san wa ya dafa abinci ba, bata san wa ke dafa ba, jerawa kawai ake ta ga an fito an ci, domin ta tabbata akan tebur ɗin mami dai ta ga suna tare, ba ita take yi ba. Daga nan ne kuma ta ga su Jawahir sun ɗauko wasu jakunkunan su a gefe cike da littattafai, har Aziza ta ɗauko nata, suka zube a gaban iyayensu. Nan da nan kuma yare ya sauya, suka canza harshe daga iyayen har 'ya'yan, babu wadda yake Hausa, Turanci ne ba kaɗan ba suna koya musu ayyukan makaranta. Jawahir tana tare da Daɗi ne su biyu, yayin da Aziza da Abida suke tare da mami. Turanci suke yi zalla, ba irin ma waɗanda ake musu a Takai Special Primary ba. Sha'awa ta kama ta ba kaɗan ba. Nan take ta nutsu ta ja gefe ta tattara hankalinta tana kallon su. Jifa jifa dai baba dakta yakan kalle ta yana kuma lura da ita, ya kuma yana sane da yadda ta kafa musu ido babu ko kifta.
Ƙarfe 9 saura minti 5 duk suka rufe littattafan, suka mai da su jaka, suka ɗibi kayansu suka wuce ɗakinsu. Shi kuma Baba Dakta a nan ya miƙe ya hau kan tuma-tuman kujerun da suke falon nan, wayo Allah, falon nan, ya murɗa labaran ƙasa ya kunna NTA yana sauraro. Kalar kujerun kuwa orange and black ne. To haka tattausan kilishin da aka ɗora a kan farin marble ɗin nan shi ma ruwan goro ne da kuma ratsin baki. Labulayen ma sun kasance light and orange. Mami kuwa a ɗaki ta nufa ta yi wanka, ta shirya cikin shiri da ta ɗora lab coat ɗinta a kai fara ƙal da farin gilashi a hannunta tare da handbag riƙe a hannayenta. Yau da ke aikin kwana ne a gare ta a ɗakin yara na Isiyaka Rabi'u. Ta rusuna ta sumbaci goshin Baba Dakta, ta shafa kan Aziza da take bacci kan cinyarsa, ta dubi Rahane da ke satar kallon su suna ba ta sha'awa, ta ce, "To ni yanzu na tafi aiki, Raihana, ki ɗauki Aziza ku je ku kwanta domin da wuri ake bacci saboda zuwa makaranta." Ta miƙe ta ce, "To a dawo lafiya, Allah ya kiyaye." Ta ɗauki Aziza a cinyar Daɗi ta yi ɗakin su Jawahir. A lokacin biyu suka bi ta da kallo, dukansu cike da tausayi. Mami kuwa tana kallonta ta juya ta fita. Dakta ya ci gaba da sauraron labaran tara cike da tunanin hanyoyin da zai biya inganta rayuwar Raihana, wadda Allah ya sanya mishi ƙaunarta kamar ko ma fiye da yadda yake ƙaunar su Jawahir ‘ya'yansa. Tana shiga ɗakin ƙaramin falo, ƙaramin gadon nan ta ɗora Aziza wadda ta fahimci shine nata. Abida da Jawahir sun yi wanka, sun wanke baki, sun sauya kaya zuwa maras nauyi wadda a ganinta kayan maza ne da wando. Abida ta dalla mata harara ta ce, "Ga kaya can ki je ki sa mata," tana nufin Aziza. Ta sunkuce ta, ta sunkuya tana kallon ta don bata san wani kaya bane. Haushi ya kashe Abida, ta tashi da kanta ta je ta sa mata. Rane na tsaye saboda haushin da ta bata, bata san da ta hankaɗe ta ba ma, saura kaɗan ta bugu a ƙarfen gadon nan na Aziza. Jawahir ta ce, "Abida, wannan wani irin abu ne? Don Allah menene haka ne? Wannan rashin mutunci ne." Ita ma ta dallara mata harara, ta fiddo ido ta ce, "To sai dai in a gadonki za ta kwanta, wallahi ba dai a nawa ba. A kan me ta je ta yanka min jiki da faso?" Ta kau da filo kawai, ta ɗauki filo ta jefa mata kan marble ɗin, ta ce, "Ki kwanta a wurin. Wa ya sani ma ko kwarkwata ce a kanta tunda ta zo ta buɗe shi. Haba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ta kwanta ta je ta bar." Sauran maganar ne da ta makale a makoshinta da ta ɗaga ido ta yi ido huɗu da Daɗi a tsaye jikin ƙofa yana kallon ta kawai. Ta yi tsuru-tsuru ta yi shiru yadda take tsoron Daɗi. Ya dubi Rahana da ke sunkuye da kai ya ce, "Raihana." Ta ɗago a hankali ta dube shi. "Hau gadon Abida ki kwanta." Da ƙyar ta iya buɗen baki a hankali ta ce, "Baba Dakta, ba zan iya kwana a kai ba. Faɗuwa ma kawai zan yi, nan ɗin ya ishe ni." Ya ce, "Ki hawo ki kwanta na ce miki, ba za ki faɗo ba." A rayuwarta ba ta jin za ta iya jayayya da Baba Dakta, ya sa ta hau gadon a hankali ta takure a ƙarshensa, duk da ba wani girma ne da gadon ba, gadon silba ne ɗan ƙarami. Ya dubi Abida da matsananciyar ɓacin rai da fushi ya ce, "Ke kuma ɗauki filon ki ki kwanta a ƙasa. Ki ji hakan idan da daɗi. Abida kuwa ki kiyaye ni daga yau na gaya miki, wallahi ki kiyaye taɓa min Raihana a gidan nan. Ban ce lallai ne sai kin so ta ko kin ƙaunace ta ba, dan ba zaman ki take yi ba, kuma ba a kanki take zaune ba, gida kuma ba gidanki ba. Kin yi na farko, kin yi na biyu, idan kika sake na ji na uku ko na gani, wallahi karonmu da ke ba zai miki daɗi ba." Ya ja lallausan bargo ya rufa wa Raihana ya juya ya fita. Bayan ya miƙe ya ka akwatin hearing aid ɗinta, ya gaya mata yadda za ta adana shi, idan kuma ta kwanta ko wanka za ta yi ko alwala to kada ruwa ya taɓa shi. Ya nuna mata yadda za ta cire batir ta sa wani. Jawahir shiru kawai ta ce, "Daɗi, wannan ai hearing aid ne, me take da shi?" Ya ɗan dube ta ya ce, "Me masu amfani da shi suke yi? Me kuma amfanin shi?" Ta ce, "Na ƙara ƙarfin ji ne." Ya ce, "To ita ma haka." A kaikaice kawai ya gaya mata hatsarin da suka yi a taƙaice, hatsarin su Raihana, mutuwar kakanta, mutuwar mahaifiyarta, auren dole da babanta zai mata, da yadda aka yi ya taho da ita. Jawahir bata san lokacin da ta dawo gadon Raihana wadda take zaune tana riƙe da hannunta ba, hannunta mara ciwo tana sharewa. Ta ce, "Daɗi, lallai kam Daɗi zan dinga taya ta zama, zan taya ka kula da ita insha Allahu." Ya ce, "To Allah ya miki albarka, kin kyautata."
Ta ce za mu kwanta gado ɗaya da ita. Abida ta hauna ta ce, wallahi wallahi Jawahir, a yau a ƙasa za ta kwana. Koma gadonki ki kwanta, ita ma gobe zan kawo mata gadonta. In ta sauka ta koma, ya kashe musu wuta, ya jawo ƙofar ya rufe, ya gaya musu fakar su manta da addu'a. Washe gari kuwa Abida ta tashi ne da ciwon jiki sakamakon kwanan da ta yi a dandariyar tayil. Wannan ne ya ƙara mata, ya ƙara fushinta akan Raihana, ya ƙara ta ƙara fushi akan shigowar Raihana rayuwarsu, kuma ta ƙara tsanarta. Iya ƙiyayya ta mata ƙiyayyan da ba za ta iya fassarawa ba, tunda har a kanta ne ma Daɗi yau ya mata haka. Daɗi da ko tsawa bai mai ƙarfi baya musu, sai dai ya musu nasiha. A haka suka bi jam'in sallar asuba tare da Daɗi tana ta kumburi, sannan suka soma shirin wanka don tafiya makaranta. Jawahir ce ta yi wa Aziza ta shirya ta cikin kayan makaranta na play group ɗin nan na Darul Aqram. Direba ya kwashe su suka tafi, suka bar Raihana ita kaɗai a ɗaki ta takure can gefe a kusurwar gado. A yanzu ne kewar iya Bilki ta dawo mata sabuwa, ta shiga kuka a hankali amma mara amo, domin ta toshe bakinta da ɗan kwalinta. Karfe 8:30 daidai na safe motar Mami ta shigo farfajiyar gidan, wadda IM ke tukinta, shi ma a asibiti ya kwana. Jefi jefi suna hirarrakin da suka shafe su da mahaifiyarsa. Ya yi fakin ɗin mota a muhallinta yana cewa, maganan gaskiya Mami, zaman yarinyar nan da Daɗi ya kwaso ni bai min ba, kuma ba matsayin yar aiki ya kawo ta ba. Duk taimakon da ya kamata likita ya ba wa patient ɗinsa ya bata, hatta hearing aid ɗin nan fa shi ya saya mata, kuma da kuɗi mai tsada, ba kuɗi kaɗan ba. Wannan kenan daga littafin Rayuwar Raihana fa muke har yanzu, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori kuke sauraron wannan labari. Ku kasance da ni don jin yadda za ta kaya a ci gaban labarin Rayuwar Raihana. To menene naka a ciki? Kai saurara. To ma wai Mami, menene na tahowa da ita? Shi bai san yanzu zamani ya canza ba ne? Lallai kam zamani ya canza. Littafin Sumayyat Abdulkadir Takori kenan, sabon littafin da take rubuto muku. Kowa fa a wannan zamani ta kansa yake yi, kai kuma sai ka jawo mutum inuwa, shi kuma idan ya ji sanyinta sai ya tura ka rana. Mami ta ce, kai to ni dai babu ruwana da wannan magana, mun riga mun rufe wannan babin ne da shi. Ɗa'ai na kowa ne himu. Sunan da take kiran shi da shi kenan, wato Ibrahimu. Ya kwaɓe baki bai sake cewa komai ba, ya ɗauko jakar Mami da lab coat ɗinta da sauran takardunta suka shige ƙofar kicin. Firji ta fara buɗewa, ta ɗauko robar ruwan faro mai rangwamen sanyi ta sha tambulan biyu. Al'adar ta kenan a duk safiyar duniya, kafin ta sa komai a cikinta sai ta sha ruwa, domin yana da kyau, yana da fa'ida sosai ga lafiyar jikin ɗan adam da zuciya. Ibrahimu ɗakin su ya wuce don yin wanka, jinsa yake kamar a kwatami saboda rashin wanka. Mutum ne mai masifaffiyar tsafta na gaske, sannan kuma mai bauɗaɗɗen hali. Abin nufi dai da wuya ka gane inda ya sa gaba. Ibrahim Mansur ta kai, ba za ka fahimci yadda yake ba, ba za ka iya gane shi farat ɗaya ba, yana da kirki ko bai da kirki. Mahaifinsa ne kaɗai ya san kansa, shi kuma kaɗai ya iya tafiyar da shi daidai da bauɗaɗɗun halinsa. Ibrahim yana da kyau wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka gane hakan. Wankan tarwaɗa ne mai matsakaicin tsayi da kuma rashin kauri, yana da siririn saje a fuskansa mai laushi da sheƙi. Da zaran ka gan shi ka ga Mansur ta kai, takaran hanci da manyan idanunsu, sannan kuma mai tsatsauran ra'ayi ne akan aƙidun Nasara. Sai dai kuma mutum ne mai riƙo da addini. Taban sujjadar sallah ne a tsakiyar goshinsa kaɗai ya isa ya tabbatar ma da haka. Ba za ka iya ɗorar da wani abu a game da halayyarsa na banza ba, ta zahiri da ta baɗini ba. Wannan ne mutum ɗaya ne ya san da haka, mahaifinsa. Duk yadda kuke da shi kuwa ba za ka fahimci komai a game da shi ba, muddin ba shi ya sanar da kai ba. Nutsuwa irin ta Ibrahim daban take, za ka iya ganin hakan ne akan koma me yake yi, kamar cin abinci, sallah, tafiya da duk wani motsin da zai yi ko karatun likitancinsa. Dr. Mansur yana son Ibrahim son da baya yi wa 'ya'yansa da kuma yayansa Khalifa, saboda komai na Ibrahim ya ɗauko A wurin mahaifinsa ne. Ko da magana ma in ba mai muhimmanci ba, Ibrahim baya yin ta. Ko hira ake cikin abokan karatu, to Ibrahim baya tofa nashi in ba mai ma'ana ba. Wannan kenan daga littafin Rayuwar Raihana, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori ta rubuto muku shi. Saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa da sauransu. Don haka nan shine muka kawo ƙarshen littafi na ɗaya, littafin Rayuwar Raihana. Sai mu haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance a ci gaban rayuwar Raihana. Kuma menene mu haɗu a ciki. Barka da sallah, fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana.